Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Littafin Sarkin Sarakai na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan ba ku manta ba kuma kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Sarkin Sarakai littafi na ɗaya, wanda littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda ko da Sarki Sahibul Hairi ya zo nan a tunaninsa sai ya ji nadama ta zo masa bisa gagarumin aikin da ya ɗauko wa kansa. Nan take zuciyarsa ta karaya, ya fara ayyanawa a ransa cewa lalle a cikin wannan tafarki zai rasa rayuwarsa. Gwara ma a ce ya rungumin ƙaddara ya zauna da talaucinsa har ajalinsa ya riske shi. A nan littafi na ɗaya ya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na biyu ba tare da bata lokaci ba. Masu sauraro, salamu alaikum. Bayan Sarki Sahibul Hairi ya sami karayar zuciya bisa burin da ke gabansa na zama sarkin sarakai a cikin ɗakin maridai, sai ya sake bajewa a ƙasa yana mai ci gaba da tunanin rayuwar da ya tsinci kansa a ciki. Sahibul Hairi ya tuno da irin baƙaƙen maganganun da sauran sarakuna abokansa suke aiko masa da su, game da habaici da gori akan cewa ya talauce, ba shi da cin yau bare na gobe, kuma ba shi da lafiya tunda ya kasa aure. Ya sake tunowa da yadda ya baro ƙasarsa bayan ya bayyana sirrin abin da ya fito nema, kuma kowa ya san haka, kuma ya tuno da irin wahalar da ya sha a cikin waɗannan ɗakuna biyu da ke ƙarƙashin ƙasa a cikin masarautar Sarki Barusa. Ko da ya zo nan a tunaninsa, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa. Nan take ya ji wani irin ƙwarin gwiwa ya shige shi, dukkan tsoro da fargaba suka yaye daga cikin zuciyarsa. Kawai sai miƙe tsaye tunkari ƙofar da za ta shigar da shi zuwa ɗaki na uku. Cikin zafin nama ya banki ƙofar da ƙarfin tsiya, take ƙofar ta rufta ciki ta faɗi ƙasa. Ko da ya arba da abin da ke cikin ɗakin, sai ya ƙame tamkar gunki saboda tsananin firgita. Ba wani abu bane Sarki Sahibul Hairi ya arba da shi a cikin wannan ɗaki na uku ba face wata murtuƙeƙiyar macijiya mai kawuna 101. Idan macijiyar ta buɗe bakunanta duka, babu abin da mutum ke gani a ciki face kibiyoyin wuta. A haka kuma a cikin kowanne baki akwai wani irin zalƙalailan harshe mai tsananin ƙarfi tamkar zabira. Kowanne kai guda ɗaya na macijiyar ya kai kamu 100. Haka shi ma wannan harshe da ke cikin bakin. Sa'ad da macijiyar mai kawuna 101 ta ga Sahibul Hairi ya ƙame a gabanta tamkar gunki, sai ita ma ta tsaya cak tana kallonsa. Kawai jira take yayi kyakkyawan motsi ta ƙaddamar da shi. Tsawon daƙiƙu 60 ɗayansu bai motsa ba. Sarki Sahibul Hairi ya san cewa bai isa ya koma da baya ba, haka kuma bai isa ya wuce gaba ba. Don haka sai tabbatar da cewa yana cikin tsaka mai wuya, domin gabansa tsini ne, baya kuma tsiyaki. Daga can sai wata zuciya ta ce da shi, kai jarumi uban jarumai, ita fa masifa kafin ta zo ne ake gudunta, amma idan ta riga ta zo sai dai a rungume ta. Ai ɗaya daga cikin biyu, wato ko kai ko ita. Ko da gama wannan tunani sai Sahibul Hairi ya yi kukan kura ya afkawa macijiyar da nufin ya dankara mata sara. Nan take ta mako masa kanta guda ya make shi da jikin bango. Saboda ƙarfin dukan sai da bangon ɗakin ya burma, ya fitar da shatin gaba ɗaya surar jikinsa ya manne a jikin gini. Tsananin zafi da zugin da ya ji kuwa sai da jiri ya ɗebe shi, ya ga tauraron wuya a idonsa. Ko da macijiyar ta ga ya manne a jikin garu, sai ta jefa jelarta a karo na biyu, ta finciko shi da ƙarfin tsiya, sannan ta fara kanannaɗe shi, sai ta matse shi da nufin ta ragargaza ƙasusuwan jikinsa. Tun a farkon lokacin da macijiyar ta fara kanannaɗe shi, sai ya ji ya matsu ainun tamkar an ɗaure shi da sarƙar ƙarfe murtuƙeƙiya. Nan fa hankalinsa ya dugunzuma, domin ya tabbatar da cewa idan fa macijiyar nan ta gama kanannaɗe shi, mutuwa zai yi, don ƙashin da ke jikinsa sai ya kare. Hakika wata masifar na iya sa mutum ya yi abin da bai taɓa tsammanin cewa zai iya ba. A daidai lokacin da macijiyar ke dab da gama kanannaɗe wuyan Sarki Sahibul Hairi, kawai sai ta ƙarƙare Iya ƙarfinsa ya buɗe jikin macijiyar da ƙarfin tsiya. A wannan lokaci inda mutum na nan ya ga yadda ƙwanjin Sahibul Hairi ya ciko da yadda jijiyoyin jikinsa suka tattashi suka yi burɗin-burɗin, sai ya yi tsammanin cewa jikin dutse gare shi. Ƙarfin buɗe jikin macijiyar ne ya sa macijiyar ta ji kamar za a yaga ta ba shiri, ta warware jikinta daga nasa ta sake shi. Amma kafin ya yi wani yunƙuri ta buɗe bakunanta duk ta fara watso masa kibiyoyin wuta. Bisa mamaki sai ga duk kibiyar da ta sauka a jikinsa sai ta kasa huda shi, ta faɗi ƙasa kawai. Abin da bai sani ba shine wannan naman zakin da ya ci a wancan ɗakin na farko shine ya bashi wannan kariya, amma ba ƙarfin sihirinsa ba. Lokacin da macijiyar ta ga cewa kibiyoyinta na wuta sun kasa yin tasiri a kan Sahibul Hairi, sai ta ƙara fiddo da harsunanta guda 101 duk ta watso masa su da nufin ta daddatsa shi gunduwa-gunduwa. Duk harshen da ya bugi jikinsa sai ka ji ƙal kamar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu, amma ko ƙwarzanewa jikinsa bai yi ba. Nan fa aka ci gaba da masifaffen faɗa, ya zama na cewa macijiyar na dukan jikin Sarki Sahibul Hairi da harsunanta, shi kuma yana saransu da takubban hannunsa. Sai da aka shafe sa'a guda ana wannan artabu, amma ɗayansu bai samu nasara ba. Da kanta macijiyar ta ja da baya ta tsaya cak, aka ci gaba da kallon kallo, ita tana huci shi kuma yana haki. Hakika wannan macijiyar ta san cewa yau ta haɗu da ibilishin bil'adama, domin a tarihin rayuwarta tun da aka ajiye ta a cikin wannan ɗaki fiye da shekaru 30 baya, ko mutum 1000 aka watso mata a cikin daƙiƙa guda take hallaka su gaba ɗaya, amma yau ga bil'adama ɗaya ƙwal ya gagare ta. Lokaci guda suka sake afkawa juna. Wannan karo dai ƙoƙarin da macijiyar take yi shine ta haɗe Sarki Sahibul Hairi da ɗaya daga cikin kawunan nata. Ko da ya fuskanci manufarta sai ya yi ta zulle-zulle da goce-goce, yana kai mata duka hannu da ƙafa gami da kai mata sara. Ita kuwa ta dinga fyaɗa masa jelarta. Kafin wani lokaci duk su biyun sun ji jiki. Haka dai aka ci gaba da wannan gumurzu har zuwa tsawon wata sa'a gudan. Ana cikin haka ne sai Sarki Sahibul Hairi ya shammaci macijiyar nan, ya soki idonta guda da tsinin takwabinsa. Faruwar hakan ke da wuya sai ruwan idon ya fashe ya ce tus, kamar an fasa kwan jimina, sai ko ruwan jini ya ta kwarara tamkar teku ta ɓalle. Amma saboda naci sai da macijiyar ta ci gaba da ƙoƙarin haɗiye shi. Abin da Sahibul Hairi ya lura da shi shine kan da wannan ido ke jiki ba shi da kuzari kamar sauran kawunan. Ko da ya lura da haka sai ya ci gaba da fasa sauran idanun na jikin sauran kawunan. Dama a jikin kowane kan idanu biyu ne. Idan Sarki Sahibul Hairi ya sami nasarar fasa idanu biyu, sai ka ga wannan kai ya daina tasiri, ya faɗi ƙasa ya baje tamkar jiƙaƙƙen tsumma. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ga ya samo lagon macijiyar, sai ya ci gaba da fasa mata idanu har sai da ya fasa gaba ɗaya idanun. Nan take macijiyar ta baje ƙasa matacciya, jini kuwa ya ringa fita a jikinta. Sai da ya kusan shanye Sahibul Hairi ya zo masa iya ƙirji, kai ka ce a cikin kogon jini aka tsoma shi. A sanan ne shi ma ya langaɓe a jikin garu ya kama nishin gajiya. Ko da ya dubi jikinsa sai ya ga ko ina ya yi burɗin-burɗin, wato jini ya taru masa sakamakon dukan macijiyar. Sai da Sarki Sahibul Hairi ya kwana ya yini yana jinyar jikinsa a cikin wannan ɗaki na muguwar macijiyar, sannan ya sami ƙwarin jikinsa. Naman macijiyar ne ya zamo abincinsa a iya tsawon wannan lokaci. Bayan ya dawo cikin hayyacinsa sosai kuma ya gama jinyar jikinsa, sai ya tunkari ƙofa ta gaba, wato ɗaki na huɗu. Kamar yadda ya banke ƙofa ta uku, haka ya banke ƙofa ta huɗu, kawai ya kunna kai ciki. Shi dai wannan ɗaki na huɗu ya sha bamban da sauran ɗakunan uku da ya wuce, domin shi ya kasance mai tsananin tsawo da babu alamar ƙarshe, sannan kuma babu wadataccen haske a cikinsa. Daga shigar Sahibul Hairi cikin wannan ɗaki sai ya dinga jiyo wani irin gurnani mai ban tsoro, irin wanda bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Ko da jin wannan gurnani sai Sarki Sahibul Hairi ya tsaya cak yana waige-waige da nazarin gurnanin. Kawai sai Sahibul Hairi ya ɗaga takwabinsa sama ya riƙe ta da hannu biyu, ya ci gaba da tafiya abinsa a hankali, yana mai ci gaba da waige-waige da dube-dubensa. Kwatsam sai ya tsinci kansa a tsakiyar wani makeken fili wanda ba shi da duhu ko kaɗan, kuma babu alamar wata ƙofa da za a fita. Isowarsa wannan wuri sai hanyar da ya biyo ta shafe, ya zama na cewa babu batun komawa da baya, babu gaba. Sahibul Hairi ya gyara tsayuwarsa yana wulƙila idanuwansa Zuwa kowane bango yana jiran duk abin da zai bayyana gare shi. Ba zato ba tsammani sai ya ga waɗansu irin gabza-gabzan dodanni suna ta fitowa daga cikin kango tamkar haske, suna yi masa ƙawanya. Adadin dodannin ya kai 500, kuma kowannensu yana riƙe da zabgegiyar makami. Kai, ko da guda ɗaya daga cikinsu aka turo birnin Misira, zai iya tarwatsa birnin gaba ɗaya. Wasu majaujawa ce mai kula-kulan tsini wanda girman makaman kaɗai ya fi na bil'adama, bare kuma su kansu. Don haka lokacin da dodannin suka yi masa ƙawanya, sai ya zamo ɗan mitsitsi a tsakiyarsu, domin ɗayansu ma zai iya tatsile shi da ƙafa ɗaya. Babu abin da zai firgita mutum face irin munin fuskokin dodannin, don idan mutum ya cika ƙura musu idanu, zuciyarsa za ta iya tashi. Bayan dodannin sun gama yi wa Sarki Sahibul Hairi ƙawanya, sai suka kama karkaɗa makamansu suna jujjuya su. Ko daga nan haka sai shi ma Sarki Sahibul Hairi ya kama wasa da takobin hannunsa yana jujjuya ta. Lokaci guda dodannin suka kawo masa wawan duka da sara da makamansu. Cikin zafin nama Sarki Sahibul Hairi ya daka tsalle sama har sai da ya taɓo rufin saman ɗakin. Ko da makaman dodannin suka bugi ƙasa, sai suka haifar da wawa keken rami tamkar rijiyar da ƙarti 50 suka kwana suna haƙa. A sama Sarki Sahibul Hairi ya fara saran dodannin, amma sai ya ji kamar ƙarfe yake sara, don har tartsatsin wuta ne ke tashi. Nan fa dodannin suka yi ta kai masa sara da suka yana zuƙewa, kuma shi ma bai fasa saransu ba. Tuni hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma, don ya san cewa idan aka jima ana wannan artabu gajiya zai yi, in kuma ya gaji take dodannin za su gama da shi. Lokacin da dodannin suka ga Sarki Sahibul Hairi na wahalar da su ya zame musu alaƙaƙai, sai suka fara wani irin sabon gurnani mai tsananin ƙara wanda ka iya sa kunnen mutum ya doɗe. Bashiri Sarki Sahibul Hairi ya yagi rigar jikinsa ya nannaɗa ta a kansa, wato ya rufe kunnuwansa, sannan ya zo ya nannaɗa wa Najib shi ma ya rufe mai kunnuwansa. Nan take ya ci gaba da artabu, amma duk da haka sai da kunnuwansa suka yi dum kamar an zuba masa ruwa a ciki. Ana cikin wannan gumurzu ne ɗaya daga cikin dodannin ya yagi ƙirjin Sarki Sahibul Hairi da faratan hannunsa guda uku. Take wajen ya dare tamkar an sare shi da takwabi uku a lokaci guda, har sai da jini ya yi tartsuwa. Sarki Sahibul Hairi ya kwara uban ihu saboda tsananin jin zafin da ya ji, ya faɗo ƙasa magashiyan. Ko daga nan haka sai dodannin suka yi ca a kansa gaba ɗaya da mugun nufi, kowannensu ya zaro faratan hannunsa da nufin su yi tsire da gangar jikinsa. Cikin tsananin zafin nama Sarki Sahibul Hairi ya yi katantanwa a tsakiyarsu yana filfila takwabinsa ya fice fit a ƙarƙashin ƙafafuwansu. Lokacin da suka kawo masa suka da faratan ne bisa tsautsayi, wani daga cikinsu ya ciki wani da farce a tsakiyar kai. Take wanda aka caka a ka kansa ya huje, sai ga jini ya tsira sama. Take ya sulale ƙasa matacce. Wani kuma da ya soki wani a hannu sai ya tsinke masa hannu. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya fahimci abin da ya faru, sai wata irin 'yar dungure a ƙasa ya mirgina sau 10 a cikin daƙiƙa ɗaya. Ya suru guntulelan hannun dodon da ya guntule ya mai da shi makaminsa. Ai kuwa sai faɗa ya sauya salo, domin da farcen hannun dodannin ya dinga yi wa dodannin ɓarna, wato ya ta saran jikinsu, jini na zuba, amma saboda naci da taurin kai sai kaga sun yi girgiza sun ci gaba da ƙoƙarin hallaka shi. Babu abin da zai burge mutum kuma ya bashi mamaki face yadda Sarki Sahibul Hairi ke yin wannan yaƙi cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya, domin tuni jiri ya fara ɗibarsa sakamakon jinin da ke zuba a ƙirjinsa. Amma duk da haka ya ƙi yadda ya faɗi ƙasa, kuma bai fasa ci gaba da ragargazar su ba. Abin da ke tayar masa da hankali shine ba sa mutuwa. Sai da aka shafe sa'a ana wannan artabu ya kasa kashe dodannin, su kuma sun kasa hallaka shi, amma kuma su ma sun fara nakasa shi, domin sun yayyanke shi da kaifin faratansu, gaba ɗaya jikinsa ya yi fata-fata da jini kamar yadda nasu ya yi. A wannan lokacin ne Sarki Sahibul Hairi da dodannin suka kama layi kamar wanda suka sha giya suka bugu. Wohoho, hakika idan namiji ya cika namiji baya faɗuwa ƙasa banza, sai dai a yi ragas. Sai da ya rage saura kiris a yi mutuwar kasko, sai Sarki Sahibul Hairi ya sami nasarar sukar tsakiyar kan ɗaya daga cikinsu. Nan take kuwa dodon ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan haka sai Sarki Sahibul Hairi ya tabbatar da cewa ruhin dodannin a tsakiyar kansu yake. Nan fa ya ringa tsalle a kansu kamar ɗan biri cikin zafin nama tamkar walƙiya, yana ta soka musu farcen a tsakiyar kawunansu. Sai gashi dodannin suna sulalewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gona.
Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 160 ba, gaba ɗaya dodannin suka zama gawa. Ko da ya gama kashe dodannin, sai shi ma ya sulale ƙasa sumamme. Sarki Sahibul Hairi bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 2. Farkawarsa ke da wuya sai ya ji ƙirjinsa na yi masa azababben zugi da raɗaɗi. Ko da ya dubi ƙirjin ya ga wannan lafcecen yanka guda uku, sai hankalinsa ya duguzuma, domin ya tabbatar da cewa wannan rauni zai iya zama sanadin ajalinsa, don har yanzu jini na zuba a jikin raunin. Ya fara tunanin hanyar da zai bi ya yi wa kansa magani. Yana cikin hakan ne wata dabara ta faɗo masa. Da jan ciki ya rarrafa ya je kan gawar dodo guda, ya cizgi gashin kansa sili uku, sannan ya ɗauki guntulilan hannun dodon ya sa a bakinsa ya fisge farce guda, sannan ya yi amfani da wani farcen ya yanke wannan farcen da ya cizge har sai da ya mayar da shi ɗan siriri kamar allura. Da wannan allura da kuma silin goshin dodon ya ɗinke raunin da ke kirjinsa guda uku. Bayan ya kammala ɗinkin raunukan ne ya jingina bayansa a jikin bango, ya yi shiru yana hutawa da tunani. Tabbas yanzu dai ya san cewa ba zai iya shiga cikin ɗaki na biyar ba face ya zauna ya yi jinyar rauninsa aƙalla kwana 7. Abin tambayar a nan, ya za a yi ya rayu har tsawon kwana 7 a cikin wannan ɗaki ba ci ba sha? Kai idan ma akwai abinci da sha, ai gawan dodannin ma idan ta ruɓe warinta kaɗai ya isa ya kashe shi. Wai shin ma masifu nawa ne suka rage a gabansa kafin ya samu ya fita daga cikin wannan wuri na ƙarƙashin ƙasa? Ko da ya zo nan a tunaninsa sai zuciyarsa ta karaya, nadama ta sake zo masa a karo na biyu. Ya fara sabon tunani. Lokacin da Sarki Sahibul Hairi ya yi tunani har tunani ya ishe shi, sai ya ce da kansa, kai wannan banzan ba zai fishe ni ba da komai ba. Abin da zai fishe ni kawai shine na yi tunanin hanyar da zan iya rayuwa a cikin wannan ɗaki har tsawon kwana 7. Sarki Sahibul Hairi ya shiga sabon tunani, ai kuwa bai daɗe ba yana wannan tunani sai dabara ta faɗo masa. Cikin ƙarfin hali ya miƙe tsaye yana kama gawarwakin dodannin yana zuba su cikin ramin nan da suka yi sakamakon kawo masa sara da makamansu. Sai bayan ya zuba fiye da rabin gawar a ciki ya fuskanci cewar ramin ba zai cinye dukkanin gawarwakin ba. Bisa dole ya sake fito da gawarwakin ya shiga aikin daddatsa gawarwakin gutsun-gutsun. Sai da ya yi sa'a 5 yana wannan aiki sannan ya gama daddatsa su duka. Da ya gama sai ya kwashi kaɗan daga cikin sassan jikin dodannin ya ajiye gefe guda, kuma ya saro kofaton dodo guda biyu ya ajiye. Da ya yi haka sai ya ɗure gangar jikin dodannin duka a cikin ramin, sannan ya kama ebo ƙasa yana watsawa cikin ramin har sai da ya binne wannan sassan jiki duka a cikin ramin. A sannan ne fa ya gaji likis kuma ya jiƙe sharkaf da gumi kamar an tsamo shi daga kogi. Sai da ya huta tsawon rabin sa'a sannan ya sake miƙewa ya je gaban kofaton dodon da ya ajiye ya tsugunna kawai sai ya mai da kofaton ƙyastu ya dinga goga ɗaya akan ɗaya har zuwa tsawon lokaci, sannan ya yi sa'a wuta ta kama a cikin naman dodon da ya haɗa waje ɗaya. Kawai sai ya ƙura wutar nan da naman idanu har sai da naman ya babbake gaba ɗaya. Kawai sai Sarki Sahibul Hairi da Najib suka ƙura wutar nan da naman idanu har sai da naman ya babbake gaba ɗaya. Kawai sai suka kama cin naman dodon, suna ci suna zubar da hawaye. Ba komai ne ya haddasa wannan hawaye ba face tsananin rashin jin daɗin naman dodon. To ya za su yi? Cin naman shine mafita a gare su, idan ba su ci ba mutuwa za su yi. Sarki Sahibul Hairi ya cika da tsananin takaicin da ya tsinci kansa a ciki, ya tuna cewa shi fa sarki ne guda, amma yau gashi ya tsinci kansa a cikin wannan mugun hali, har ma ya ci ɗanyen naman zaki kuma ya ci naman dodo. Haka dai Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da cin wannan naman cikin matuƙar juriya har sai da ya ji cikinsa ya cika. Yana gamawa kuma sai ya ji ƙishirwa ta addabe shi. A sannan ne fa ya gane kuskurensa, domin ko kaɗan bai yi tunanin hanyar da zai magance ƙishi ba. Bisa dole ya kama kwankwaɗar jinin dodannin nan da ya malala a ƙasa cikin ɗakin, nan ma sai da ya sha ya ishe shi, sannan ya ɓingire ƙasa cikin jini ya kama barcin dole. Allah sarki, ita masifa ba a sa mata rana, ita kuwa kazar wahala in dai mutum ya yanko ta to sai ya fige a barsa. Haka dai Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan ɗaki na huɗu har izuwa tsawon kwana 7. Ya zama na cewa ba shi da abincin ci sai wannan babbakakken naman dodon da ya tanada. Ruwan shan shi kuwa wannan jini ne nasu, har sai da jinin ya daskare amma bai daina shansa ba. A haka duk da cewa jinin yana da wari da ƙarni mai tayar da zuciya.
A ranar kwana na bakwai ne Sarki Sahibul Hairi ya ji ƙwarin jikinsa, kuma wannan rauni na ƙirjinsa ya ƙame. Nan take Sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye, ya sungumi gatari ɗaya daga cikin na dodannin nan da ya kashe. Shi kansa sai da ya haɗa ƙarfinsa waje guda sannan ya iya ɗaga gatarin sama. Nan fa ya shiga saran bango domin ya samar wa kansa hanya. Bai gushe ba yana saran bangon har sai da ya yi sa'a 3 ta shuɗe sannan ya samu nasarar fasa garin. Ƙofa ta samu kawai sai ya yarda gatarin ya kunna kai cikin ɗaki na biyar. Shi dai wannan ɗaki na biyar ya bambanta sosai da sauran ɗakunan huɗu da ya wuce a cikinsu, domin ko kaɗan babu duhu a cikinsa, babu komai a cikinsa face wasu manyan akwatuna guda bakwai waɗanda aka rufe su rub da wani irin murjejen kwaɗo mai kaurin gaske. Kafin mutum ya iya sare su sai ya jiƙe sharkaf da gumi. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya yi arba da waɗannan akwatunan sai ya yi tsaki ya ce, to me gamina da waɗannan akwatuna? Ainihin hanya kawai nake nema da zan fita daga cikin ƙarƙashin ƙasar nan. Ko da gama wannan furci sai ya koma da baya zuwa wannan ɗaki na huɗu, ya ɗauko gatarin nan ya dawo ya kama saran bangon ɗaki na biyar don ya samu hanya. Ko da ya fara saran bangon sai ya ji kamar ƙarfe yake sara. Ko da ya ƙara ƙaimi sai bakin gatarin ya kama dakushewa, al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan. Amma saboda naci bai fasa sara ba har sai da ya gaji likis, ya ga babu alamar nasara, sannan ya yi jifa da gatarin ya tsugunna a ƙasa cikin alamun baƙin ciki da karayar zuciya. Ya ƙura waɗannan akwatuna bakwai idanu ya shiga tunani. To wai in ban da abinka, ai gatarin sihiri ka zo nema. Babu mamaki ma yana ɗaya daga cikin akwatunan nan, don haka me zai hana ka je ka jarraba bubbuɗe su ka gani? Wata zuciyar kuma sai ta ce, kai, kada ka buɗe akwatunan nan domin watakila wasu masifun ne aka tanada a ciki. Haka dai Sarki Sahibul Hairi ya yi ta tunanin iri-iri, ya kasa yanke hukunci. Daga can sai ya miƙe tsaye ya je ya ƙwanƙwasa akwatin farko, bai ji alamar akwai wani abu a ciki ba. Ya kara kunnensa a jikin akwatin, nan ma ya ji shiru, babu alamar wani motsi a ciki. Kawai sai ya miƙe tsaye ya je ya ɗauko gatarin nan ya kama saran kwaɗon makullin akwatin ta farko. Ai kuwa bai daɗe ba yana saran ya bincine shi. Sarki Sahibul Hairi ya sunkuya ya cire kubar sannan ya ɗaga murfin akwatin. Ɗagowar ke da wuya sai ya ji wasu abubuwa kamar ƙwari sun yi fitar burgu daga cikin wannan akwatin, sun doki fuskarsa saboda ƙarfin dukan, sai da ya sama ya gwaru da rufin saman ɗakin ya faɗo ƙasa a galabaice. Ba wasu abubuwa ba ne suka fito daga cikin wannan akwatu ba face wasu 'yan ƙananan aljanu waɗanda girmansu bai wuce na fara ba, adadinsu ya kai miliyan 1. Su duka suna wata irin ƙara mara daɗin ji. Kafin Sarki Sahibul Hairi ya yi wani yunƙuri, tuni sun sure shi sun yi sama da shi, suka rinka gwara shi a jikin bango. Ba su sauke shi ba sai da suka ga sun farfasa masa kai da jiki ya suma. Bayan sun sauke shi ya rikito ƙasa, sai suka rinka curewa waje guda da kaɗan-kaɗan. Kafin su gama curewa sai Sarki Sahibul Hairi ya farfaɗo. Ko da ya ƙyallara idanunsa ya hango waɗannan ƙananan aljanu suna curewa a waje guda ba tare da sanin abin da suke shirin yi masa ba, sai hankalinsa ya dugunzuma. Tabbas ya san cewa ba zai iya yin faɗa da waɗannan aljanun ba. Kawai sai yunƙura cikin zafin nama ya ɗauki akwatin da suka fito daga ciki ya kifa a kansu ta rufe su ruf. To amma ya rufe ɗaki ya kulle da ɓarawo, domin akwai ragowar kimanin guda 1000 da bai rufe da su ba. Duk da cewa ya zauna akan akwatin, sai da suka ringa girgiza suna ƙoƙarin jefar da shi daga kanta don su fito waje. Shi kuwa sai ya yi amfani da dukkan ƙarfinsa wajen danna akwatin. Yayin da ragowar aljanun suka ga an danna 'yan uwansu a cikin akwatin, sai suka tasama Sarki Sahibul Hairi suna kai masa cizo da yakushi. Nan fa Sarki Sahibul Hairi ya raba ƙarfinsa da hankalinsa gida biyu. Ya zama na cewa yana yaƙi da waɗannan aljanu 1000, kuma ya ci gaba da ƙoƙarin danne wannan akwatin wanda ya zauna a kanta. Su dai waɗannan aljanu suna da fuka-fukai, don haka shawagi suke yi kawai akan Sarki Sahibul Hairi, suna kai masa hari ta ko ta ina. Shi kuwa yawanzu yana kai musu sara cikin zafin nama da takwabinsa. Takwabin ba ta iya musu komai, amma ƙarfin dukan da yake shine yake kaɗar da su su faɗi ƙasa. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne ɗaya daga cikin aljanun ya sami nasarar kafa haƙoransa akan ƙafar Sarki Sahibul Hairi.
Ai kuwa ko da ya ciza sai ya finciko, sai ga gudan tsokan nama a bakinsa. Tsananin zafi da zugin da Sarki Sahibul Hairi ya ji ne ya sa ya ƙwala ƙara mai ƙarfin tsiya, wadda ta firgita aljanun suka ja da baya. A daidai wannan lokaci ne ya lura da cewa aljanun da ya danne cikin akwatin da yake kai sun daina motsi. Ko dai sun kuya ƙasa, sai ya ga jini na malalowa waje. Cikin sauri ya ɗaga akwatin, sai ya ga ashe gaba ɗaya aljanun sun mutu. Ba wani abu ba ne ya kashe waɗannan aljanun ba face rashin iskar da za su shakar numfashi. A farko, kafin Sarki Sahibul Hairi ya buɗe waɗannan akwati, a saman murfinta akwai hudoji masu yawa waɗanda ko da mutum ya leƙa ta cikinsu ba zai iya hango abin da ke ciki ba. Sirrin ruhin waɗannan aljanu shine ko yaya suka daina shakar iska a duniya, sai jikinsu ya kama daddarewa. Shi yasa ake kulle su a cikin wannan akwatin aka hurhuda samansa. Sada Sarki Sahibul Hairi ya kife su da akwatin a ƙasa, ba sa shakar numfashi, shi yasa suka mutu. Lokacin da sauran aljanun guda 1000 suka ga gaba ɗaya 'yan uwansu sun mutu, sai suka harzuka suka sake afkawa Sarki Sahibul Hairi da nufin su hallaka shi farar ɗaya. Shi kuwa sai ya ci gaba da make su da wannan takobi tasa, amma duk wanda ya faɗi ƙasa sai ya sake tasowa tamkar babu abin da ya same shi. Sai da aka shafe sa'a 4 ana wannan gumurzu, in ban da rauni na farko da aka yi wa Sarki Sahibul Hairi a ƙafa, babu abin da ya same shi, amma kuma gajiya ta fara riskarsa. Su kuwa waɗannan aljanun kamar ma a sannan ne suka fara fafatawa. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya fuskanci cewa idan fa aka ci gaba da wannan faɗa zuwa wani lokaci za su hallaka shi, sai ya sauya shawari. Cikin zafin nama ya suri wannan akwatin ya riƙe a hannunsa. Duk aljanun da ya maki a sama suka faɗo ƙasa, kafin su yunkura su sake tasowa sai ya kife su da wannan akwatin. Ya take akwatin da ƙafarsa guda, yana mai ci gaba da saran sauran. Ba zai ɗaga akwatin ba har sai ya ga jini na fitowa daga ƙarƙashinta. A haka a haka har Sarki Sahibul Hairi ya samu da ƙyar da siɗin goshi ya ƙarar da waɗannan aljanun duka. Nan fa ya tsugunna ƙasa yana numfashi sama-sama. Cikin ƙarfin hali ya yagi rigarsa ya ɗaura wannan rauni da ke kafaɗarsa don tsaida jini, sannan ya ƙura wa ragowar akwatunan shida idanu. Yana shawara a cikin zuciyarsa akan ya buɗe su ko kuwa kada ya buɗe. Wata zuciya ta ce da shi, ya za a yi ka ci gaba da buɗe waɗannan akwatuna alhali baka san masifar da ke cikinsu ba? Wata zuciya ta ce da shi kuma, to idan baka buɗe akwatunan nan ba me za ka yi, tunda baka da wani zaɓi wanda ya fi hakan? Ko da gama wannan tunani sai ya miƙe tsaye ya je kan akwati ta biyu, ya ɗauki gatarin nan ya kuma saran kwaɗon. Sannu a hankali ya bincina kwaɗon, ya sa hannu ya zare shi, ya ɗaga murfin akwatin sama. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wata katuwar kunama ta fito daga ciki. Tunda Sarki Sahibul Hairi ya zo duniya bai taɓa ganin kunama mai girma kamar ta ba. Ko da kunama ta yi arba da shi sai ta tasan masa tana wulƙila ƙafafuwanta guda 12 masu fitar da dafi ga kuma kaifin farata. Sarki Sahibul Hairi ya kama ja da baya, ita kuma ta ci gaba da binsa har sai da ya ƙure a jikin bango. Nan fa suka fara mugun artabu, ya zama na cewa tana kawo masa suka da ƙafafuwanta ta ko ta ina, shi kuma yana kare kansa game da kai mata suka, amma duk inda ya soka ko ƙwarzanewa ba ta yi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan. Ya tabbatar da cewa ba shi da wata sauran dabara face ya iya yinsa har inda ƙarfinsa ya ƙare. Haka dai aka ci gaba da fafatawa. Kunamar ta kasa hallaka shi, Sarki Sahibul Hairi shi ma ya kasa cutar da ita har zuwa tsawon lokaci. Ana cikin haka ne kunamar ta yi masa wani irin mahaukaciyar sura, ta yi sama da shi, ta maka shi a jikin bango, ya faɗo ƙasa. Cikin tsananin galabaita har ma ya ji ba zai iya tashi ba. Ko daga nan haka sai kunamar ta taho gare shi cikin tafiyar ƙasaita da nufin ta caka masa ƙafafunta shida ta zuba masa dafi. Ko da ta iso dab da shi, ta ɗaga ƙafafuwan nata sama za ta cake shi, sai ya yunƙura cikin zafin nama ya daka tsalle ya haye samanta. Kawai sai ya kama naushin idanunta da hannunsa guda, ita kuwa ta ringa kawo masa suka da ƙafafunta yana kaɗe su da takwabinsa. Nan fa suka yi ta wutsul-wutsul da mirgine-mirgine, ya zama na cewa ta kasa cafko shi, shi kuma ya kasa burma idanunta. Ko da ganin wankin hula zai kai shi dare sai ya fusata, Ya dunƙule hannunsa, ya tattaro ƙarfinsa duka, ya gabza wa kunamar mahaukacin naushi a ido. Take ƙwayar idon ta fashe, hannunsa ya lume a cikin idon tamkar an zura guga a rijiya, sai ga jini na bulbulowa. Nan fa kunamar ta kama ta magungun. Cikin hanzari Sarki Sahibul Hairi ya daka tsalle ya dira a ƙasa daga kanta. Kunamar ta ci gaba da birgima a ƙasa tana wani irin gurnani da kakarin mutuwa. Tun tana motsi sai da ta sandare, komai na jikinta ya daina aiki. A sannan ne hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dawo jikinsa, ya kawo goron numfashi ya ajiye, ya ƙura wa gawar kunamar idanu. Jim kaɗan sai kuma ya dubi akwati ta uku ya fara tunanin buɗe ta. Sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye ya je kan akwatin, har ya sunkuya zai ɗauki gatari ya sare makullin, sai ya fasa. Kawai sai ya ɗauki gatarin ya wuce zuwa kan akwatin ƙarshe ya kama saranta. Ko da ya ɓalla makullin ya buɗe ta, sai ya ga wani irin haske ya fito daga cikinta, ta bugi jikin bango. Take zanen ƙofar ya fitar da kansa, sai ga wata ƙofa ta bayyana kuma ta buɗe kanta, wanda ta cikinta ne za a iya shiga cikin ɗaki na shida. Sarki Sahibul Hairi ya ƙora wa ƙofar idanu cikin tsananin mamaki ya ce, "O, na yanke wa kaina wahala, yanzu inda na buɗe sauran akwatunan nan da yanzu ina cikin masifa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ya yadda gatarin da ke hannunsa, ya ɗauki takobi ya kunna kai cikin wannan ƙofa ta shida. Da shigarsa ƙofar sai ya tsinci kansa a cikin wata wangamemiyar fada wadda aka ƙawata ta ainun da abubuwan ban sha'awa. Komai da ke cikin fadar an sassaƙa shi ne da dutsen lu'u-lu'u, don haka fadar ta haskake da sheƙi da walwali. Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da tafiya a cikin fadar, yana wuce waɗansu gumaka waɗanda aka yi su cikin siffofin dukkanin sarakunan da suka mulki birnin Askandariya. Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da tafiya a cikin fadar yana kallon abubuwan al'ajabi iri-iri ba tare da ya taɓa komai ba. Kwatsam sai ya hango wani ƙaramin baho na zinari, a tsakiyarsa an ƙera wani kyakkyawan ɗawisu na ƙarfe. Ruwa na ɗiga daga cikin bakin ɗawisun yana zuba a cikin bahon har ya ɗan taru. Mamaki ya kama Sarki Sahibul Hairi bisa yadda maƙerin wannan ɗawisu da bahon ya yi basira wajen sassaƙa su. Abin da ya fi bashi mamaki shine ta ina wannan ruwa yake shiga cikin jikin ɗawisun har yake ɗigowa ƙasa ta cikin bakinsa. Sarki Sahibul Hairi ya zagaye bahon ya ga babu ta inda ake zuba ruwan, sai ya daɗa cika da mamaki. Kawai sai sha'awar ɗawisun ta ɗebe shi, ya dafa kansa. Faruwar hakan ke da wuya sai waɗansu kibiyoyi suka rinƙa cillo kansu ta ko'ina za su soke Sarki Sahibul Hairi. Cikin zafin nama ya ringa karkaɗe kibiyoyin, amma sai ya ga kibiyoyin sun ƙi ƙarewa. Saboda haka sai ya zabura ya kama gudu a cikin ƙaton ɗakin, yana gudu yana karkaɗe kibiyoyin ta gaba da baya. Hakika in ba don Sarki Sahibul Hairi ya kasance mai tsananin zafin nama ba, da tuni sama da kibiyoyi 100 sun cake a jikinsa. Duk da zafin namansa sai da kibiyoyi uku suka cake shi har ya faɗa bayan wani gunki ya laɓe. Kibiyar farko a cinya ta cake shi, ta biyu a bayansa wajen kwiɓin kafaɗar hagu, ta uku kuwa a hannunsa na dama. Cikin tsananin galabaita ya faɗi sharam a bayan gunkin. A sannan ne kuma kibiyoyin suka daina cillo kansu daga inda suke fitowa. Cikin tsananin dauriya Sarki Sahibul Hairi ya zara kibiyar da ke jikin hannunsa, jini ya tatsuwa yana mai rusa ihu saboda tsabar zafi da zugi. A haka ya zara kibiya ta biyu da ta uku, sannan kuma ya ɗaure inda kibiyoyin suka cake shi da tsumman rigarsa don tsaida jini. Gama yin hakan ke da wuya sai jijiri ya ɗebe shi, nan take ya sulale ƙasa sumamme. Sarki Sahibul Hairi bai farfaɗo ba sai bayan rabin sa'a. Yana buɗe idanu ya tsinci kansa a nan inda yake, wato a bayan wannan gunki. Kawai sai ya miƙe tsaye da ƙyar ya ci gaba da tafiya cikin ƙatuwar fadar. Sai da ya yi doguwar tafiya sannan ya ƙura ƙarshenta ba tare da ya sake shiga wani haɗarin ba. Kawai sai ya ga waɗansu kayan yaƙi kala uku na ƙarfe a rataye a jikin bango. Ɗaya baƙi ne, ɗaya fari, ɗaya kuma ja. Kowannensu riga ne da wando da hula kuma da takalmi har da takobi. Sarki Sahibul Hairi ya ƙura wa kayan yaƙin idanu yana shawarar wanda ya kamata ya ɗauka ya sanya a jikinsa. Ya dubi baƙaƙen kayan da farko sai ya ce, kai, shi fa baƙin abu duk inda yake ba abin sha'awa ba ne, kuma kala ce mai nuna mugunta, don haka ba zan sa baƙin ba. Ya dubi jajayen ya ce, shi kuma jan abu ai kala ce ta ban tsoro mai nuna alamun tashin hankali, don haka Ba zan sa ja ba. Ya dubi farin ya ce, "Yawwa, fari kala ce ta adalci da nuna alamun tausayi, don haka su zan sa." Ba tare da fargabar komai ba sai ya ɗauki fararen kayan ya sanya a jikinsa tsaf. Duk wanda ya ga Sarki Sahibul Hairi a cikin wannan shiga ta fararen kayan yaƙi dole ne ya ba shi sha'awa kuma ya ba shi tsoro, saboda sun yi masa kyau matuƙa kuma sun ƙara bayyana kwarjininsa a fili. Gama sa tufafin ke da wuya sai ya ga wata ƙofa ta bayyana a jikin bango. Kai tsaye ya nufi ƙofar ya shiga cikinta, sai gashi yana ratsawa ta cikin waɗansu ƙofofi, wannan na bin wannan. Tun yana ƙirga ƙofofin har sai da ya gaji ya daina. Nan fa Sarki Sahibul Hairi ya ta ganin abubuwan tsoro iri-iri da abubuwan mamaki kala-kala, amma duk inda ya zo sai ya ga ya wuce lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Mamaki ya turnuƙe Sarki Sahibul Hairi. Abin da bai sani ba shine duk wanda ya sa waɗannan fararen kaya na yaƙi babu wani mahaluki, walau mutum ko aljan, da zai iya ganinsa. Kai, hatta tsuntsaye da dabbobi ma ba za su iya ganinsa ba face mutum ɗaya ƙwal a duniya. Ba wani ba ne face Sarki Barusa mai birnin Askandariya. Sai da Sarki Sahibul Hairi ya wuce ƙofofi 9,900 sannan ya iso gaban wata matattakalar ƙasa. Ko da ganin wannan matattakalar sai murna ta kama Sarki Sahibul Hairi. Kai tsaye ya hau kanta ya kama tafiya har ya iso ta inda ya ga wata ƙofar. Ko da ya buɗe ƙofar sai ya hango cikin fadar Sarki Barusa, ga jama'a nan cike an kewaye Sarki Barusa ana fadanci. A lokacin wani mai baiwa sarki labari na zaune a gabansa yana ta sharara labari mai ban dariya. Sarki Barusa na ta kyakyatawa saboda ƙarfin dariya ta sama ƙiris ya rage bai faɗo ƙasa ba daga kan karagar mulkinsa. Cikin sauri Sarki Sahibul Hairi ya fito daga cikin ɗakin ya kulle ƙofar ba tare da kowa ya gan shi ba, sannan ya kama laɓe-laɓe yana tunanin hanyar da ya kamata ya bi ya je inda aka ajiye gatarin sihirin. Inda matsalar take shine bai san a ina aka ajiye gatarin sihirin ba. Haka dai ya ci gaba da laɓewa a cikin saƙo mai duhu yana tunani a lokacin da hadimai da dakarun gidan sarautar ke kai komo, wasu ma gabansa suke wucewa amma ba su gan shi ba. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Sahibul Hairi bayan ya sha baƙar wahala a cikin gidan halaka wanda ke ƙarƙashin ƙasa a masarautar Sarki Barusa. A can birnin Misira kuwa, kashe gari da sassafe fada ta cika makil da jama'a tare da dukkan fadawan sarki. Kowa ya zuba idanu yana jiran fitowar sabon sarki, wato mai riƙon karaga Aminul Has, don a ga yadda zai tafiyar da nasa tsarin mulkin. Ana cikin wannan hali ne aka hango shi a tafe shi kaɗai, ƙafarsa sanye da waɗansu tsofaffin takalma wanda saboda tsufa har sun fara lalacewa, sannan kuma yana riƙe da wata tsohuwar sanda, ita ma duk ta fara farfashewa. Rigar da ke jikinsa ma ba wata mai kyau bace, riga ce irin wadda kowane irin talaka zai iya sawa. Ko da ganin Aminul Has a cikin wannan shiga sai su Waziri suka shiga duban junansu suka fara dariyar farin ciki. Jama'ar gari kuwa sai suka cika da ɗumbin mamaki, suka kura Aminul Has idanu a lokacin da jama'a suka dare suka bashi hanya ya nufi kan karagar mulki. Dama a wannan lokaci kowa a tsaitsaye yake har sai da Aminul Has ya zauna a kan karaga, sannan fadawa suka zazzauna a mazaunansu. Su ma mutanen gari kowa yana mai wuri ya zauna. Nan take fada ta yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Cikin nutsuwa Sarki Aminul Has ya miƙe tsaye ya dubi jama'arsa cikin fara'a da walwala ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Misra, ku yi sani cewa adalin sarkinku wanda ya yi tafiya bai tafi ba, yana nan." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama kowa da kowa, fadar ta sake ruɗewa da hayaniyar jama'a. Ko da ganin haka sai Aminul Has ya ɗaga hannu aka yi tsit, sannan ya ce, "Na san kun shiga ruɗani bisa jin abin da na faɗa yanzu, to amma abin da nake nufi a nan shine sarki ya tafi amma ni wakilinsa ne. Duk irin mulkin da ya saba yi a kansa zan ci gaba, ba zan sauya komai ba. Ban yarda mai mulki ko wani attajiri ya zalunci talaka ba. Duk mutumin da ya yi laifi za a hukunta shi kamar yadda za a hukunta kowa da kowa." Sa'ad da jama'a suka ji wannan batu sai suka ɓarke da shewa suna tafi. Kowa ka dubi fuskarsa sai ka ga ta cika da annuri, amma banda ragowar fadawa su Wazir Akiyanu waɗanda suka murtuƙe fuskokinsu sai muzure suke kamar za su fashe da kuka don baƙin ciki, musamman Waziri Akiyanu. Shi ji yayi ma kamar ya tashi ya je ya soke Aminul Has da takobi ya yi juyin mulki nan take. Sarki Aminul Has ya ci gaba da bayani yana mai tabbatar da cewa za a ci gaba da yi wa jama'a adalci da kuma taimakon marasa shi.
Haka dai ya yi ta bayani, har ma yana ƙirƙiro sababbin abubuwa don farantawa talakawa. Haka dai taro ya watse, kowa yana farin ciki. Aminul Has ya miƙe tsaye ya shiga cikin gidan sarauta, inda ya wuce kai tsaye zuwa cikin turakar Sarki Sahibul Hairi. Da shigarsa cikin turakar sai ya iske matarsa Shulaiba zaune a gefen gadon, ta ci ado, fuskar ta cike da annuri. Yayin da ta ɗago kai suka dubi juna, sai kowannensu ya kama murmushi saboda tsananin farin ciki. Aminu Las ya matsa gare ta ya zauna dab da ita, sannan ya ajiye sandarsa a kan gadon a gefe ɗaya. Ko da ya sunkuya da nufin ya cire takalman ƙafarsa, sai ta yi ta tara hannayensa ta ce, "A kul ka cire waɗannan takalma, lalle da su za ka yi barci akan wannan gado mai albarka." Yayin da Aminu Has ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya ce, "Ki gafarce ni ya ke a bar ƙaunata. Hakika na sha'afa da dokokin da kika shimfiɗa mini bisa wannan takalma da kuma wannan sandar, amma ba komai ba ne ya haddasa hakan ba face tsananin farin ciki kasancewar yau ne za mu shafe dare ɗaya daga cikin dare 60 na farin ciki akan wannan gado na sarauta." Yayin da Shulaiba ta ji wannan batu sai ta yi dariya, sannan ta miƙe tsaye ta je ta rufe ƙofar turakar, ta kuma kashe gaba ɗaya fitilun da ke cikin turakar. Ɗakin ya yi duhu matuƙa yadda ko tafin hannu mutum ya ɗaga ba zai iya gani ba. Al'amarin Waziri Akiyanu kuwa, sai da suka kasa tashi daga filin fadar saboda tsabar baƙin ciki. Ya zama na cewa kowa ya watse an bar su a zaune su kaɗai cikin fadar har dare ya raba, ba su koma gidajensu ba. Sai da suka tabbatar da cewa babu kowa a cikin fadar sai su kaɗai. A lokacin ma masu gadin ƙofar fadar sun rufe ƙofa, sannan suka fara tattaunawa akan yadda za su ga bayan Sarki Aminul Hassan. Waziri Akiyanu ne ya fara magana ya ce, "Ya ku ‘yan uwana ‘yan majalisa, kun gani kuma kun ji abubuwan da babban maƙiyinmu ya faɗa. Lallai ya zama wajibi mu yi saurin kawar da shi, in ba haka ba kuwa gaba ɗaya mu za mu wulaƙanta, sai mun ƙasƙanta a idon talakawa, sai mun talauce, mun zama abin tausayi." Yayin da 'yan majalisa suka ji wannan batu na Akiyanu, sai duk suka yi shiri, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai tsoho Kilzam ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kai Waziri Akiyanu, kai sani cewa dole ne a dawo kan magana ta ta farko, wato dole ne mu yi wa Aminul Has juyin mulki a dare ɗaya kawai, mu je mu kashe shi yanzu yanzu a cikin wannan dare." Waziri Akiyanu ya murmushi ya ce, "Kai kuwa daɗina da kai kenan, ka cika gaggawa. Na yarda da shawararka cewa mu sa a kashe shi a cikin daren nan, amma ba mu da kanmu za mu yi wannan aiki ba, domin aiki ne mai haɗari. Manufata a nan, idan ba mu ci nasara ba asirinmu zai tonu a hallaka mu, amma idan wasu muka sa suka yi wannan aiki, komai za a yi musu ba za su faɗi cewa mu ne muka sa su ba. Abin da za a yi kawai shine yanzu idan muka bar nan zan tura a kirawo mini manyan yara na amintattu bakwai waɗanda za su yi wannan aiki a gobe da daddare. Ina tabbatar muku da cewa sai dai a waye gari sarki ya mutu. Kun san kuwa yana mutuwa ni ne zan hau karaga, ƙasa ta zama tamu." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayansu suka bushe da dariyar mugunta. Dariyar da suke yi ce masu gadin ƙofar fadar suka jiyo, suka fahimci cewa akwai mutane a ciki, don haka sai suka rugo da gudu suka buɗe ƙofar suka haska fitilu. Ko da suka yi arba da su Waziri Akiyanu sai suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Nan dai su Waziri Akiyanu suka tarwatse, kowa ya tafi gidansa cikin farin cikin muguntar da suka ƙulla. Lokacin da Waziri Akiyanu ya isa gida sai ya tsaya cikin wani babban falonsa inda ya saba ganawa da jama'arsa ya zauna. Nan take ya kira wani bawansa mai suna Jamasi, ya umarce shi da ya hau doki a cikin wannan dare ya tafi zuwa gidajen waɗannan barade su uku, Musabu, Akaifu da Samar. Ya ce ya gaya musu cewa su zo yanzu yanzu, yana son ganin su a gidansa. Cikin rawar jiki Jamasi ya fita daga cikin falon ya tafi cika umarni. Waziri Akiyanu na nan zaune a falonsa har tsawon kusan rabin sa'a sai ga Musabu da Akaifu da Samar sun bayyana kamar waɗanda aka jefo su daga sama. Cikin biyayya su duka suka zube a gaban Waziri Akiyanu suka kwashi gaisuwa. Su dai waɗannan barade uku su ne manyan mayaƙan birnin Misra waɗanda Sarki Sahibul Hairi ke takama da su, domin duk sa'ad da zai fita yaƙi su ne suke take masa baya. Kasancewar Waziri Akiyanu mai dukiya ne, sai ya dinga siye zuciyoyinsu da abin duniya, ya zama na cewa yana yi musu kyauta da alheri mai yawa fiye da tunaninsu. Su kansu sun daɗe suna mamakin dalilin da ya sa yake musu wannan alheri. Bisa dalilin haka ne suke matuƙar yi masa biyayya. Duk abin da ya umarce su da yi ba za su ƙetare ba. A zahirin gaskiya ba wani abu bane yasa yake musu alheri ba face Tanadin irin wannan rana wacce ya san cewa ko ba daɗe ko ba jima za ta zo, amfaninsu zai taso. Bayan su Barde Musabu sun gama kwasar gaisuwa ga Waziri Akiyanu, sai dube su cikin murmushi da girmamawa, ya yi musu izinin zama akan kujeru na alfarma ba tare da gardamar komai ba kuwa suka zauna cikin nutsuwa. Ya sake duban su ya ce, ya ku waɗannan zaratan jarumai kuma dirkokin Misira, ina mai miƙa godiya ta gare ku da kuka amsa wannan gayyata tawa ta bazata kuma a cikin wannan dare. Na san za ku yi mamaki matuƙa, to amma idan kuka dubi sabon yanayin da muka shiga na mulkin ƙasar nan, bai kamata ku yi mamaki ba. Ku duka kun sani cewa sarkinmu ya yi gagarumar tafiya mai tsananin haɗari da kowa ya san ba zai iya dawowa ba. Haka ne ko ba haka ba? Gaba ɗayansu su ukun suka amsa da cewa wannan haka ne, gaskiya kam. Waziri Akiyanu ya yi murmushi sannan ya ci gaba da cewa a halin yanzu Galadima Aminul Has ne sarkinmu, maimakon a ce ni ne na hau karagar mulki. Ina tabbatar muku da cewa idan ya ci gaba da mulkinmu ba zan iya ci gaba da muku alherin da na saba yi muku ba, domin kuwa zan talauce na zama fakiri. Abin da nake so da ku shine ku bani haɗin kai mu kawar da gwamnatin Aminul Has mu kafa tamu. Idan muka yi nasarar hakan, na yi muku alƙawarin zan sanya ku a cikin manya-manyan 'yan majalisa ta, kuma na ba ku dukiya mai yawa irin wacce ba ku taɓa mallaka ba a rayuwarku. Idan aka sami akasi akan wannan aiki, to kada ku kuskura ku faɗa sunana, domin kun san illar da hakan za ta iya haifarwa. Ina mai daɗa tabbatar muku da cewa da ni da sauran 'yan majalisa duk bakinmu ɗaya, muna da goyon bayan su 100%. Lokacin da su Barde Musabu suka ji wannan jawabi daga bakin waziri, sai duk suka bushe da dariya a lokaci guda kamar haɗin baki. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan. Musabu ya dubi Akiyanu cikin nutsuwa ya ce, ya shugabana, ka yi sani cewa yadda muka yarda da kanmu, ko Sarki Saibul Hairi kace mu yi wa juyin mulki za mu iya, bare Galadima Aminul Has wanda ba shi da jarumtaka kuma ba shi da ƙarfin sihiri na kare kansa. Muna tabbatar maka da cewa cire silin gashi ɗaya daga cikin tandumai ya fi wannan aiki wuya. A daren gobe za mu je har cikin turakar sarki mu kashe shi salin alin ba tare da kowa ya gan mu ba, hatta iyalansa kuwa. Cikin mamaki Waziri Akiyanu ya dubi Musabu ya ce, ta yaya za ku iya wannan aiki alhalin ciki da wajen gidan sarautar zage yake da dakaru masu tsaro dare da rana? Musabu ya sake yin dariya shi kaɗai a karo na biyu ya ce, ai kowa akan aikinsa sarki ne, wannan aikin namu ne ba naka ba, don haka ka ƙyale mu mu yi aikinmu kawai. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Waziri Akiyanu ya zaro idanu ya ce, wani hanzari ne da ku? Musabu ya ce, duk da cewa wannan aiki mai sauƙi ne a wajenmu, amma haɗarinsa na da matuƙar yawa. Dalilina a nan shine, ko da bayan ka zama sarki ne, idan bisa tsautsayi wani ya gamu a sa'ad da muke wannan aiki, to fa sai sirrinmu ya tonu har abada. Jama'a za su ga ƙimar mu ba da mutunci ba. Saboda haka ba za mu fara wannan aiki ba face ka ba mu dukiya mai yawan gaske ta kimanin raƙuma ɗari ɗari da shanu hamsin hamsin da kuma gonakai goma goma. Ko da jin wannan batu sai waziri ya bushe da dariyar farin ciki har da tafa hannaye, sannan ya ce, gobe da safe zan danƙa wa kowannen ku wannan dukiya a hannunsa. Idan aka yi wayi gari na samu labari cewa Galadima ya mutu, zan ƙara muku rabi uku uku na wannan dukiya. Yayin da su Barde Musabu suka ji wannan lafazi sai suka cika da murna. Nan take suka yi wa waziri sallama suka tafi. Kamar yadda Waziri Akiyanu ya yi alkawari, haka al'amarin ya kasance. Wato kashe gari da safe ya sake turawa aka kira su baradan uku, ya ba su wannan dukiya. Su kuwa suka tafi suka zauna suna ta shirye-shiryen yadda za su sami nasara bisa wannan gagarumin aiki da ke gabansu. Lokacin da dare ya fara rabawa, sai Musabu, Akaifu da Samar suka yi wata irin shiga ta ɓadda kama. Gaba ɗayansu baƙaƙen kaya suka sa sama da ƙasa, suka toshe fuskokinsu da baƙaƙen rawani. Ya zama na cewa idanunsu kaɗai ake iya gani, hatta kufiyar takubbansu da takalmansu baƙaƙe ne. Bayan sun gama wannan kimtsi sai suka nufi gidan sarautar. Yayin da suka isa dab da gidan sai suka haɗa hannayensu waje guda suka yi ƙawanya. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wata guguwa ta zagaye su. Guguwar ta sure su sama ta riƙa yin katantanwa da su. Nan take suka rikide suka zama guguwar ta ɓace da su ɓat. A can cikin gidan sarautar kuwa, yau ne dare na biyu ga Sarki Aminul Has tare da matarsa da samun wannan kwanciyar yin bacci a gadon sarauta. Tun a farkon daren su suka yi barci suna ta share mafarkai masu daɗin gaske.
Shulaiba na cikin mafarki ne ta farka daga bacci, kawai sai ta ji bawali ya kama ta, don haka sai ta sauko daga kan gadon ta shiga kewaye, ta bar Aminul Has kwance bisa gadon yana ta sharar bacci abinsa. Shigar ta cikin kewayen ke da wuya sai ga guguwar ta bayyana tana mai kewaye gadon ƙarfen. Ƙarfin guguwar ya sa gashin Aminul Has ya kama tashi sama, maimakon ya farka daga barci sai ya ƙara gyara kwanciya saboda jin daɗin iskar guguwar da ke kaɗawa. Nan take kuma guguwar ta rikiɗe ta zama su Musabu suna zagaye da gadon, kowannensu na riƙe da takwabi ya ɗaga ta sama, tsininta na kallon ƙasa. Lokaci guda suka dubi juna, kawai suka yunƙura da nufin su tsire cikin Aminul Has da takubbansu. Bisa mamaki sai suka ji an riƙe hannayensu tamau a sama, sun kasa sauke su ƙasa. Nan fa suka ci gaba da ƙoƙarin sauke hannayensu, amma sai abu ya gagara. Sai da suka jarraba soke cikin sau uku amma suka kasa. Bisa dole suka haƙura suka riƙiɗe zuwa guguwa suka ɓace ɓat. Faruwar hakan ke da wuya sai ga Shulaiba ta fito daga cikin kewayen. Duk abin da ya faru bata sani ba. Ko da ta hau kan gado da nufin ta kwanta, sai ta ga gashin kan Aminul Has duk ya tarwatse kuma matashin kai ya faɗo masa. Mamaki ya kama ta, amma da ta ga cewa Aminul Has ya sauya wuri daga inda yake kwance, sai ta yi tsammanin cewa ganin mirgine-mirgine ne ya jawo matashin kan ƙasa har gashin kansa ya barbaje. Kawai sai ta yi kwanciyarta ta ci gaba da barcinta. Al'amarin su Barde kuwa, lokacin da suka zama guguwa suka ɓace ɓat, sai suka bayyana a can nesa da gidan sarautar. Su ukun suka dubi juna cikin matuƙar mamaki da razana. Musabu ya ce, "Yaya aka yi Aminul Has ya sami tsari da sihiri?" Akaifu ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Ni dai a tunanina kafin Sarki Sahibul Hairi ya bar gida ya taimaka masa." Samar ya ce, "Sam sam ba haka ba ne. Shin ko kun manta ne cewa Sarki Sahibul Hairi ya taɓa gaya mana cewa babu wani mahaluki da zai taɓa yin amfani da irin sirrikan tsafinsa? Ai duk yadda aka yi ya sami wannan tsari ne daga wajen wani mutum daban. Kun san cewa tun da ya zama sarki dole ne shi ma ya miƙe tsaye ya nemi tsari." Musabu ya ce, "To yanzu menene abin da zai fishe mu?" Akaifu ya ce, "Ba mu da abin yi face mu je mu sanar da Waziri Akiyanu duk abin da ya faru, kuma mu buƙaci ya ba mu dama ta biyu. In ba haka ba kuwa kun san cewa duk dukiyar da ya bamu karɓe ta zai yi." Akan wannan shawara baradan suka rabu, kowa ya tafi zuwa gidansa. Kashe gari da safe tun kafin alfijir ya keto, su Musabu suka je wajen Waziri Akiyanu suka zayyane masa duk abin da ya faru sa'ad da suka je hallaka Aminul Has. Jin wannan batu sai baƙin ciki ya turnuƙe Akiyanu, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, har sai da ƙwallar takaici ta faɗo masa. Cikin tsananin fishi ya dubi su Musabu ya ce, "Ku tashi ku je, na ba ku dama ta biyu, lallai ku yi tunani duk hanyar da za ku bi ku ga bayan wannan mutum kafin kwana 7. In ba haka ba kuwa duk dukiyar da na baku sai kun dawo min da ita." Cikin sanyin jiki da tsananin damuwa su Musabu suka miƙe tsaye suka tafi. Sai da su Musabu suka shafe kwana 3 suna tunanin hanyar da za su bi su hallaka Sarki Aminul Has, amma ba su sami mafita ba. A rana ta uku ce da yammaci wannan lokaci suna zaune su ukun a can bayan gari suna tattaunawa akan matsalar. Kawai sai suka hango Sarki Aminul Has tare da mai ɗakinsa da kuma dakaru kimanin mutum 100 kacal sun fito rangadi. Da yake suna laɓe ne a bayan wani dutse, babu wanda ya hango su har tawagar sarki ta wuce. Bayan wucewarsu ne Musabu ya dube su ya ce, "Yawwa, ga tsuntsu daga sama gashashe, yanzu menene abin yi?" Akaifu ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ai ba hawan ba saukar. Kun sani cewa ko da mun yi gaba da gaba da sarki ba za mu iya hallaka shi ba, tunda mun jarraba mun gani." Duk su ukun suka yi shiru suka shiga tunani mai zurfi. Daga can sai dabara ta faɗo Masamar ya ce, "Ku bani dama, na san abin da zan yi, ni kaɗai zan je na aiwatar da wannan aiki, ba na buƙatar taimakon ku." Cikin matuƙar mamaki Musabu ya dube shi ya ce, "Haba Samar, ta yaya za ka iya yin aikin da mu uku ya gagare mu?" Samar ya ce, "Ai ka san an ce kowane mutum da irin tasa hikimar, kuma ai ita hikima baiwa ce, don haka sai ku ƙyale ni na jarraba sa'ata." Musabu ya dubi Akaifu ya ce, "Ya ka gani?" Akaifu ya ce, "Ai ba a ƙwace wa yaro galma, mu ba shi dama mu gani." Kwarjin wannan batu sai Samar ya girgiza ya ɓace ɓat. Su kuwa sai suka ci gaba da laɓewa a bayan dutsen suna jiran dawowar Samar. Lokacin da tawagar Aminul Has suka yi nisa da bayan gari, suka yi nisa a cikin daji, sai suka yada zango A bakin wata ƙorama, ƙoramar mai kyan ruwa garai-garai. Nan take aka kafa wa sarki tanti, aka sauke kayansa aka zuba a ciki. A rayuwar Aminul Has babu abin da yake sha'awa sama da harbin tsuntsaye, don haka ana sauka a bakin wannan ƙorama sai ya ga tsuntsaye iri-iri suna ta shawagi a cikin dajin. Nan take ya sa aka ɗauko masa kwari da baka ya fara kai wa tsuntsaye hari. Bisa sa'a kuwa sai ya ga yana harbo tsuntsayen suna faɗowa ƙasa, ana ɗebewa ana tarawa a cikin wani babban kwando. Al'amarin da ya jefa shi cikin farin ciki kenan, ya ji zuciyarsa ta yi fari. Ana cikin wannan hali ne Samar ya bayyana wajen ba tare da kowa ya gan shi ba. Cikin sanda ya isa inda dokin sarki ke ɗaure. Ba tare da kowa ya gan shi ba sai ya fiddo baƙar ciyawa ya baiwa dokin ya cinye. Ko da faruwar haka sai Samar ya ɓace. Sarki Aminul Has ya ci gaba da harbo tsuntsaye cikin farin ciki da nishaɗi har sai da ya harbo guda 100. A sannan ne gajiya ta riske shi, ya ba da umarnin a tashi a tafi gida. Nan da nan kowa ya haye kan dokinsa, aka juya da baya don a koma cikin gari. Ko da fara tafiyar sai kawai aka ga dokin sarki ya yi turjiya yana mai ɗaga ƙafafuwansa sama yana haniniya, tamkar ya ga wani abin tsoro da ya firgita shi. Kafin a yi wani yunƙuri tuni dokin ya juya da baya, sarki na kansa. Ya zabura da gudu ya nausa cikin dawa cikin tsananin tashin hankali. Dakaru suka bi bayansa a sukwane don su tsayar da dokin. Ita kuwa Gimbiya Shulaiba ko da ta ga abin da ya faru ga mijinta sai ta sulale ta faɗo daga kan dokinta a sume saboda tsananin razana. Dakaru da dokin sai da aka kasa tsere suna ta ƙoƙarin cin masa, amma abu ya gagara domin na gaba ya gaba, na baya sai labari. Aminul Has ya yi ta jan linzamin dokin don ya tsaya, amma kamar ma ƙara masa gudu yake yi. Don haka sai ya rungumi ƙaddara ya zuba ido ya ga inda dokin zai kai shi. Dokin ya ci gaba da azababben gudu, ya zama na cewa ya baiwa dakarun tazara mai yawan gaske, babu yadda za a yi su cin masa. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda dokin yake ratsawa ta cikin kwazazzabai da ƙayoyi ba tare da wata damuwa ba. Rami kuwa komai girmansa yana yin tsalle ya haye shi. A iya sanin Aminul Has bai taɓa ganin doki mai tsananin ƙarfin gudu ba kamar wannan dokin ba, amma abin da ya bashi mamaki shine ya mallaki wannan doki ne fiye da shekaru 20 kuma babu wanda ya taɓa hawansa face shi kaɗai. Yaya aka yi wannan doki ya zama maguji haka alhalin bai taɓa yin tseren gudu da shi ba? Dokin ya ci gaba da gudu irin gudun da idan Aminul Has ya ce zai yi gangancin dira daga kansa zai iya hallaka kansa. A haka dai dokin ya ta tsala gudu har ya iso bakin teku, suka lume a cikinsa su biyun. A daidai wannan lokaci ne dakaru suka iso wajen bakin tekun, suka ja tunka cikin hanzari, waɗanda suka iya ninkaya suka sauka a ƙasa daga kan dawakansu suka fada cikin tekun suka hau lalube. Sai da aka shafe sa'a 3 suna lalube a cikin tekun, amma ba a ga sarki da dokinsa ba. Bisa dole aka haƙura aka fito daga cikin tekun aka juya da baya. Lokacin da labari ya riski Gimbiya Shulaiba cewa da sarki da dokinsa sun lume a cikin teku, an neme su sama da ƙasa an rasa, sai ta fashe da kuka. Da ƙyar kuyanginta suka ɗauke ta suka ɗora ta akan doki aka tafi da ita gida. Nan da nan labari ya cika gari cewa sarki da dokinsa sun halaka a can bayan gari cikin teku. Nan fa hankalin jama'a ya dugunzuma, aka kama kuka. Cikin ƙanƙanin lokaci fada ta cika maƙil da jama'a, ana ta koke-koke da zulumi cikin tsananin baƙin ciki. Ba komai ne ya sa jama'ar gari suke wannan baƙin ciki ba face sanin cewa yanzu ba mulki ne zai koma hannun Waziri Akiyanu. Idan kuwa mulkin ya koma hannunsa, talakawa sun shiga uku, babu wanda za su ji daɗi face masu mulki da tajirai. Lokacin da labari ya riski Waziri Akiyanu da mukarrabansa cewa sarki ya hallaka a cikin teku, sai farin ciki ya lulluɓe su, suka ji kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Tun kafin su iso fada suka fara rabawa makaɗa da mawaƙa dukiya suna shiga aikinsu. Kafin a jima kuwa tuni su Waziri Akiyanu sun halara a fadar don ƙaddamar da bikin naɗin sarautarsa. Kafin ya hau karagar ne makaɗa da mawaƙa suka yi ta cashewa. Bayan nan sai Waziri Akiyanu ya miƙe ya yi bayanin tsautsayin da ya sami Sarki Aminul Has, har ma ya matso hawayen ƙarya yana mai nuna baƙin cikinsa, duk da ya san cewa jama'a sun san cewa murna yake da faruwar tsautsayin. Bayan ya gama jawabi sai ya tafi zuwa kan karagar mulkin don ya zauna. Ba zato ba tsammani sai aka jiyo sukuwar doki gaba ɗaya. Jama'ar da ke fadar suka waigo suka dubi bakin ƙofa, sai ga Aminul Has bisa wannan dokin a sukwane, da shi da dokin duk a jike suke sharkaf da ruwa.
Al'amarin da ya jefa kowa a cikin mamaki kenan. Shi kuwa Waziri Akiyanu sai ya kasa zama a kan karagar mulkin, ya ƙame kamar gunki saboda tsananin mamaki da jin kunya. Da shi da muƙarraban nasa duk sai ido ya raina fata. Sarki Aminul Has ya zo har gaban karagar mulkin, fuskarsa cike da annuri. Da zuwa sai ya ja tunga ya sauko daga kan dokinsa ya nufi kan karagar. Waziri Akiyanu ya matsa gefe ɗaya ya ba shi hanya. A na lokaci Gimbiya Shulaiba na can cikin turakarta tana share kukan baƙin ciki. Tana cikin haka ne wata kuyanga ta zo ta tabbatar mata da cewa ai ga sarki can ya dawo a cikin ƙoshin lafiya. Kwatacin wannan batu sai ta miƙe zumbur ta ruga zuwa fada. Da zuwanta bakin ƙofar fada sai ta hango Aminul Has a zaune bisa karagar mulki. Jama'a na kewaye da shi suna taya shi murna tsira da rayuwarsa. Kawai sai ta tsaya a bakin ƙofar tana ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Bayan Sarki Aminul Has ya gama karɓar jajen murna sai miƙe tsaye ya fuskanci jama'a ya ce, ya ku jama'ar wannan birni na Misira, na fuskanci cewa kun yi matuƙar mamaki da kuka ga na dawo gare ku a raye. Hakika akwai al'ajabi a cikin wannan al'amari. Don haka akwai buƙatar na yi muku bayanin yadda aka yi na kuɓuta da rayuwata. Da farko lokacin da dokina ya zabura da ni ya kama gudun tsiya da ni, sai hankalina ya duguzuma ainun, domin ni ne na yi kiwon dokin tun yana ƙarami, kuma ko sau ɗaya ban taɓa jarraba yin gudu da shi ba. Haka kuma babu wanda ya taɓa hawa dokin in ba ni ba. Ko da na ga na kasa sarrafa wannan dokin don na tsaye da shi, sai na rungumi ƙaddara na zuba ido kawai na ga inda zai kai ni. Ban ankara ba sai gani na ya afka da ni cikin teku. Kafin na yi wani yunƙuri da ni da shi mun lume zuwa ƙarƙashin tekun. Ba zato ba tsammani kuma sai na ga mun ci gaba da tafiya a ƙarƙashin ruwa tamkar akan doron ƙasa muke ba a ruwan ba. Nan ne fa na daɗa cika da mamaki ainun. Haka dai dokin nawa ya yi ta tafiya da ni a ƙarƙashin teku har tsawon sa'a 5. Kawai sai na ga ya juyo da baya cikin tsananin gudu fiye da na farko, tamkar girtawar tauraruwa mai wutsiya. Nan nan muka iso bakin gaɓar tekun muka fito waje. Fitar mu ke da wuya sai dokin ya tsugunna ƙasa ya kama kumallo, nan take ya amayar da wata irin baƙar ciyawa. Duk wannan abu da ya faru hannuna na riƙe da wannan sanda. Shi kuwa takalmin nan da ke ƙafata bai bar jikina ba. Kwatsam sai na ga wani guntun aljani ya bayyana a gabana wanda bai fi a kife shi da kwando ba. Aljanin ya yi sujjada a gare ni ya ce, an gaishe ka ya wakilin adalin sarki, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa in dai kana tare da wannan sanda ta hannunka da kuma wannan takalmi na ƙafarka babu wani tsautsayi da zai same ka. Kurjin wannan batu sai na cika da mamaki na ce, kai kuma waye, ya aka yi kasan wannan al'amari? Kurjin wannan tambaya sai aljanin ya bushe da dariya ya ce, ni sunana Makanul Urut, kuma na kasance mai tsaron wanda duk yake tare da wannan sanda da takalmin. In baka mance ba, asalin waɗannan abubuwa biyu na mahaifin matarka ne, wato Abu Hakim. A wajensa ta gaje su. Labarin waɗannan sanda da wannan takalmi mai tsawon gaske ne. Ko da za mu kwana 7 a nan ba zan iya gama jawabi ba. Ina sanar da kai cewa maƙiyanka ne suka ciyar da wannan doki naka wata ciyawar sihiri don ya haukace ya je ya hallakar da kai. Lokacin da ya afka da kai cikin tekun ne na biyo ku ciki. Na aza dokin a kaina na ci gaba da tafiya da ku, kuma na dinga zuƙo iskar numfashi daga can saman tekun ina feso muku kuna shaƙa. Wannan shine iyakar bayanin da zan iya yi maka a yanzu, sai kuma idan ka sake gani na a karo na biyu. Ko da gama faɗin haka sai aljanin ya ɓace ɓacewarsa ke da wuya. Sai na tashi doki na tsaye, na haye kansa, na taho nan fada. Ni ma yanzu da wannan kalami nake muku sallama, don haka na sallami kowa ya tafi zuwa gida a sanar da sauran jama'a waɗanda ba su san hallarata ba cewa ina nan a raye ban mutu ba. Nan take fada ta watse, jama'a suka tafi zuwa gidajensu suna masu farin ciki. Al'amarin su Waziri Akiyanu kuwa batun baƙin ciki a cikin zuciyoyinsu ba sai an faɗa ba, domin yadda suka ga rana haka suka ga dare. A wannan rana kashe gari da sassafe suka yi shiri su takwas suka tafi zuwa wani ƙauye da ake kira Bahus a sirrance don ziyarar wani maƙetacin boka wanda ake kira da Shuburul Uzab. Boka Shuburul Uzab ya shahara a cikin yankin ƙasar Misira, har ma ana ganin cewa in banda boka Hadimul Asur babu wanda ya fi shi ilimin tsafi. Da rana tsaka su Waziri suka isa gidan boka Shuburul Uzab, inda suka iske shi tsaye a ƙofar gidansa. Ya ƙura musu idanu yana mamaki.
Ko da suka matso dab da shi, sai ya dube su ya tuntsire da dariya ya ce, "Lale marhaban da manyan baƙi waɗanda na daɗe ina jiran zuwansu a irin wannan rana." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama su Waziri Akiyanu, suka sako daga kan dawakansu cikin sanyin jiki, gaba ɗayansu suka risina suka kwashi gaisuwa. Sannan waziri ya dubi Boka Shuburul Uzab cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, kai kuwa menene dalilin da yasa kace ka daɗe kana jiran zuwan mu gare ka? Idan har kana son mu ziyarce ka, me yasa tuntuni baka aika mana mun zo ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Shuburul Uzab ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ya kai babban waziri, ka sani cewa amsar wannan tambaya tana buƙatar a saurare ta a cikin nutsuwa. Ku kuwa yanzu gashi babu nutsuwa a tare da ku, domin kun gaji ainun kuma kuna buƙatar abinci da abin sha. Don haka zai fi kyau mu shiga daga cikin gidana, ku zauna ku sami nutsuwa tukunna." Ba tare da wata gardama ba sai su Waziri Akiyanu suka bi Boka Shuburul Uzab a baya har izuwa cikin turakarsa. Da zuwa suka iske an tanadar musu shimfiɗu da abinci da abin sha irin nasu na sarakai. Kawai sai Boka Shuburul Uzab ya umarce su da su zauna su kintsa cikinsu, shi kuwa sai ya wuce zuwa wani ɗaki daban, bai fito ba sai bayan sun gama kintsa cikinsu. Boka Shuburul Uzab ya zauna a gefe ɗaya yana mai fuskantar su. Boka Shuburul Uzab ya ce, "Ya ku waɗannan manyan baƙi, na sani cewa kuna cikin matsanancin baƙin ciki bisa rashin samun nasarar hallaka Sarki Aminul Has. Tabbas ba za ku taɓa samun nasara ba face kun raba shi da wannan sandar tsafi da takalmin sihiri. Duk duniya babu wanda zai iya taimaka muku ku samu nasarar raba shi da wannan abubuwa face mutum biyu. Na farko shine Boka Hadimul Asur, sai kuma ni ɗin nan. Ni kuwa ba zan taimaka muku face kun yi mini wani abu guda ɗaya." Cikin matuƙar mamaki Waziri Akiyanu ya dubi Boka Shuburul Uzab ya ce, "Kai kuwa menene abin da kake so mu yi maka?" Boka Shuburul Uzab ya yi murmushi sannan ya ce, "Ina so ku sato mini dokin nan na Sarki Aminul Has wanda ya yi tafiya da shi a cikin ƙarƙashin teku, domin na ciri wani sinadarin tsafi a jikinsa wanda shine zan cika burina na duniya." Cikin mamaki Akiyanu ya dubi Boka Shuburul Uzab ya ce, "To ai wannan doki ba shi da wani sihiri a jikinsa." Boka Shuburul Uzab ya kyalkyale da dariya ya ce, "Kai ne dai baka sani ba, ai sakamakon ɗaukan da wannan guntun aljanin ya yi masa yanzu ya sami sirrukan tsafi guda 100 ba ɗaya irin na Sadauki Awaisu." Akiyanu ya sake tambaya, "Wane ne kuma Sadauki Awaisu?" Boka Shuburul Uzab ya ce, "Sanin wannan ba shi da wani muhimmanci a gare ku. Yanzu sai ku amsa mini muradina kafin na gaya muku hanyar da za ku bi ku raba Aminul Has da ababen dogaransa. Shin kun amince za ku sato mini dokin?" Waziri Akiyanu ya ce, "Kware kuwa, ai sato wannan doki a gare mu abu ne mai sauƙi tamkar wanke hannu da ruwa." Boka Shuburul Uzab ya yi dariya sannan ya ce, "To shikenan, sai ku tashi ku tafi zuwa birni. Na ba ku kwana 5 rak ku sato wannan doki ku kawo mini. Kuna kawo mini shi, na yi alƙawarin zan gaya muku yadda za ku yi ku raba Aminul Has da sandarsa da kuma takalmansa na tsafi don ku sami damar hallaka shi." Ko da gama wannan jawabi sai Boka Shuburul Uzab ya lumshe idanunsa ya ɓace ɓat daga cikin turakar. Ko daga naka sai su ma suka hau dawakansu suka nufi birnin Misra. Ba su isa cikin gari ba sai da dare ya soma. Maimakon su rarrabu kowa ya tafi gidansa, sai suka sake ɗunguma gaba ɗaya suka tafi zuwa gidan Waziri Akiyanu. Suka sake sabon zama na musamman don tunanin hanyar da za su bi su sami nasarar sato wannan doki na Sarki Aminul Has. Abin da su Waziri Akiyanu ba su sani ba shine Boka Shuburul Uzab yaudarar su zai yi kawai, amma a zahirin gaskiya ba zai iya raba Sarki Aminul Has da abubuwan nan biyu ba. Sirrin da ke son ya cire a cikin jikin dokin Aminul Has kuwa shine irin sihirin da ke jikin yarinya Arfila, 'yar Sadauki Awaisu, kuma irin su ne a jikin wannan sanda da takalmi na Aminul Has. Duk abin da wannan guntun aljani ya taɓa da hannunsa sai ya sami wannan sihiri. Dalilin haka ne dokin Aminul Has ya sami wannan sihiri. Gaskiya ni ma zan je ya taɓa ni saboda in samu wannan sihiri. A can birnin Askandariya kuwa, lokacin da Sarki Saibul Hairi ya ci gaba da laɓewa a cikin fadar Sarki Barusa yana hangen abubuwan da ke faruwa, kawai sai ya ga wata kyakkyawar mace ta gaban kwatance ta bayyana a gabansa tana mai yi masa murmushi. Har ya yunƙura zai bar wajen, ta dakatar da shi ta ce, "Tsaya na nuna maka hanyar da zaka bi ka je inda gatarin sihiri yake."
In kuwa ka bi wata hanya daban, halaka za ka yi. Cikin matuƙar mamaki da rashin yarda, Sarki Sahibul Hairi ya dube ta ya ce, "Ke kuma wace ce, kuma saboda me za ki nuna mini inda gatarin sihiri yake, alhalin kuna son wannan gatari fiye da komai a cikin birnin nan?" Kyakkyawar ta ce, "Babu isasshen lokacin da zan iya maka bayani yanzu, amma bayan ka sami nasarar ɗauko gatarin sihiri zan yi maka bayanin komai." Ko da gan faɗin haka sai ta ja shi zuwa wani saƙo daban. Suka ci gaba da tafiya suna ratsa waɗansu manyan ɗakuna har sai da suka shige cikin ɗakuna 100. Ko da suka isa gaban ƙofa ta 101, sai kyakkyawar ta tsaya ta ce, "Gatarin sihiri na cikin wannan ɗaki a rataye a jikin bango, kuma akwai dakaru mutum 3,000 a ciki masu tsaron gatarin, waɗanda suka kasance ƙarfafa kuma sadaukan gaske. Yanzu sai ka shiga cikin ɗakin, ka yaƙi sadaukan 1000, ka karkashe su, sannan ka fito na saka ka a hanyar da za ka fita daga cikin gidan sarautar nan, sannan kuma na yi maka jagora zuwa gidan boka Shamzubul Azwas don ɗauko yarinya Arfila, 'yar sadaukin duniya a waisu." Anya kuwa ni ma ba zan bi su ba kuwa, ganin yadda mace take son raka Sarki Sahibul Hairi? Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi ya cika da tsananin mamakin yadda aka yi wannan kyakkyawar budurwa ta san dukkan shirinsa. Har ya buɗi baki da nufin ya sake mata tambaya sai ta ce da shi, "Na gaya maka cewa ba mu da isasshen lokaci a yanzu wanda zan yi maka bayanin komai, don haka ka yi sauri ka je ka ɗauko gatarin sihirin nan." Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya buɗe wannan ƙofa ya kunna kai ciki ba tare da fargabar komai ba. Yana shiga kuwa ya hango gatarin sihiri a rataye a jikin bango, sai shaƙi da walwali yake. A gaban bangon da aka rataye gatarin waɗansu murza-murzan ƙarti ne majiya ƙarfi su 3,000, kowannensu a tuɓe daga shi sai kamfai, kuma duk suna riƙe da manyan makamai ababen tsoratarwa. Wani makamin ma tun da Sarki Sahibul Hairi da Najib suka zo duniya ba su taɓa ganin irinsu ba. Su dai waɗannan ƙarti sun ninka Sarki Sahibul Hairi sau uku a girma da cika ido. Gaba ɗayansu kansu ɗaya ne tamkar tagwaye, kai ka ce mace ɗaya ce ta haife su rana ɗaya. Ko da ƙartin suka ga Sarki Sahibul Hairi ya shigo cikin ɗakin, sai suka yi masa ƙawanya. Su duka kowannensu ya kama gyara makaminsa, shi ma Sarki Sahibul Hairi sai ya gyara tsayuwarsa a cikin farin kayan ƙarfen yana jiran ya ga wanda zai fara afko masa. Kamar haɗin baki sai suka tasan masa gaba ɗaya a lokaci guda, ya zamana kowa na kai masa sara da suka, shi kuwa sai ya zama tamkar shaiɗani a tsakiyarsu. Sai ya yi ta kare kansa yana mayar musu da martani. Nan fa aka yi ta gumurzu da fafatawa tsakanin Sarki Sahibul Hairi da dakaru masu tsaron gatarin sihiri. Sai da aka shafe sa'a 2 a haka, su ba su bar shi ya sami damar isa inda gatarin yake ba, shi kuma ya kasa hallaka koda ɗaya daga cikinsu, domin idan ya samu sa'ar sarar jikinsu ma sai ya ga kamar dutse ya sara, babu abin da yake samun su. Wani abu da ya ƙara firgita Sarki Sahibul Hairi shine ko kaɗan dakarun ba sa gajiya, kuma babu alamar cewa za su gaji. Sarki Sahibul Hairi ya tabbatar da cewa in dai aka ci gaba da wannan faɗa a haka za ta kai cewa ya gaji sun samu lagonsa. Don haka ya zama wajibi a gare shi ya yi tunanin mafita. Ba zato ba tsammani sai dakarun suka ga ya sauya salon faɗa. Dabarar da ya yi kuwa ita ce ya fara tsalle-tsalle yana taka kawunansu yana ƙarawa gaba. Suka rinka kaiwa ƙafafunsa sara, amma saboda zafin namansa sai suka kasa cin masa bare samunsa. Kafin su ankara ya daka tsalle ya dira a kan gangon da aka rataye gatarin sihirin nan. Nan take ya yadda takobinsa ya suri gatarin, duk da cewa gatarin na da matuƙar nauyi, amma sai gashi da hannu ɗaya ma Sarki Sahibul Hairi ke jujjuya shi. Sa'ad da dakaru suka ga Sarki Sahibul Hairi ya suri gatarin sihiri, sai suka sake yin ca a kansa da nufin su ragargaza shi. Shi kuwa sai amfani da gatarin ya ci gaba da saransu. Wo ho ho! A wannan lokaci ne labari ya sha bamban, domin duk wanda ya sara da gatarin sai dai kaga ya faskara shi gida biyu. Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da ragargazar su tamkar mai yanke kabewa, kafin a jima ya fata-fata da su. Babu sauran mutum ɗaya a tsaye gaba ɗayansu. Ko da ya ga ya sami wannan nasara sai ya ci gaba da tsananin murna, kawai sai ya saba gatarin a kafaɗarsa. Har Najib ya ce kawo gatarin ya riƙe masa, amma sai Sarki Sahibul Hairi ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito. A wannan lokaci ne duk jikinsa ya yi kace-kace da jini, hatta fuskarsa kuwa sai da ya cire hular ƙarfen da ke kansa sannan ya goge jinin a kan idanunsa. Fitarsa ke da wuya sai ya ga wannan kyakkyawar budurwar a tsaye tana jiransa.
Ko da ta gan shi riƙe da gatarin sihiri, sai ta tare shi da farin ciki ta kama hannunsa. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ɓace ɓat a tare suka bayyana cikin wata babbar turaka wadda aka yi matuƙar ƙawata ta da kayan ƙawa iri-iri. Daga can ƙuryar kudu an ajiye wani shimfiɗaɗɗen gado na alfarma irin na sarakai. Kwatsam sai suka ga wani a kwance a kan gadon kuma a lulluɓe cikin mayafi. Ba wani ba ne face bawa Haluf yana ta sharar bacci tamkar wanda ke ɗakin matarsa. Nan fa Sarki Sahibul Hairi ya cika da tsananin mamaki, domin shi a saninsa ya baro bawa Haluf a can bayan gari. To yaya aka yi ya shigo har ma ya sami jiki yana barci mai nauyi haka? Ko da kyakkyawar budurwa ta fahimci cewa Sarki Sahibul Hairi na mamakin ganin bawansa Haluf a cikin wannan turaka, sai ta yi murmushi sannan ta zauna a gefen gadon tana mai fuskantar Sarki Sahibul Hairi ta ce da shi, ya kai wannan jarumi uban jarumai, ai sai ka zauna don ka huta sannan na baka amsoshin tambayoyin da ka yi mini ɗazu. Sarki Sahibul Hairi ya dube ta cikin kaɗuwa ya ce, yanzu ni ina na ga lokacin zama alhalin na yi sata a cikin wannan gidan sarautar, kuma na tabbatar da cewa da zarar an ankara cewa an ɗauke wannan gatari dole ne a bazama nema na. Ko da jin wannan batu sai kyakkyawar ta dubi Sarki Sahibul Hairi da wani irin kallo mai tattare da alamomin tambaya ta ce, ka kwantar da hankalinka ya kai mai birnin Misira, ka sani cewa kana tare da wadda ta fi kowa sanin sirrin gidan nan. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta miƙe tsaye ta je kan wani tebul ta ɗauko tambula na ruwan inibi ta zo gaban Sarki Sahibul Hairi ta aje kofuna ta tsiyaya ruwan inibin a ciki sannan ta ɗauki kofi guda ta miƙa masa. Take ta kai kofin bakinta ta fara shan ruwan inibin. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ga ta sha ruwan inibin sai shi ma ya sha nasa. Kyakkyawar ta yi dariya ta ce, ai na san cewa in ban sha ba kai ma ba za ka sha ba, Najib ma ba zai sha ba, domin akwai alamar cewa kana zargin zan iya ha'intar ka. Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi ya ce, ai a duniya idan akwai abin da nake tsoro bai wuce kaidin mace ba, domin za ta iya sa mutum ya rasa mulkinsa, dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Kyakkyawar ta yi murmushi ta ce, hakika zancen ka dutse ne. To amma ina son ka saki jikinka da ni domin na yi maka alkawarin ba zan cutar da kai ba. Sarki Sahibul Hairi ya ce, to shikenan, na gode. Yanzu kafin ki bani labarin komai ina son ki gaya mini yadda aka yi bawa na Halub ya shigo cikin wannan turaka taki har ya kama barci haka tamkar yana cikin ɗakinsa. Kyakkyawar na jin wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, na yarda zan baka wannan labari amma dole sai na fara gabatar da kaina a gare ka. Da farko dai ni sunana Gimbiya Shukura kuma ni ce matar Sarki Barusa mai mulkin wannan birni na Askandariya. Ko da jin wannan batu sai tsoro ya kama Sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye daga inda yake zaune ya ɗan ja da baya ya ce, ke kuwa menene dalilin da ya sa kika ci amanar mijinki har kika taimaka mini na ɗauko wannan gatarin nasa na sihiri? Sa'ad da Gimbiya Shukura ta ji wannan tambaya sai ta bushe da mahaukaciyar dariya ta ce, ai cin amanar maci amana ibada ne. Ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa asalin sarautar birnin nan ta mahaifina ce, amma tun ina cikin mahaifiyata uban Sarki Barusa ya kashe mahaifina alhalin ya kasance babban amininsa kuma wazirinsa don wai ya gaji dukiyarsa da karagar mulkinsa. A wannan lokaci Sarki Barusa bai fi shekara 7 ba, ni kuwa kamar yadda na gaya maka ko haihuwata ba a yi ba, amma mahaifiyata na ɗauke da cikina wata 6. Bayan shekara 7 sai uban Sarki Barusa ya mutu sakamakon cutar ajali, don haka sai Barusa ya gaje shi yana da shekara 17 a duniya, ni kuma a lokacin ina da shekara 10. Tun kafin Sarki Barusa ya hau kan karagar mulki ya shaƙu da ni ainun kuma yake nuna mini tsananin ƙauna. A zahiri ina nuna masa ƙauna amma cikin zuciyata nakan ji na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata. Mahaifiyata ta bani labarin cewar a gaban idanunta mahaifin Barusa ya kashe mahaifina ya haye kan karagar mulkinsa, amma bai san cewa tana laɓe tana gani ba. Dama mahaifiyar tawa ta lura da cewa Barusa na sona, don haka sai ta roƙe ni da na yarda na aure shi ko don na samu damar ɗaukar fansar ran mahaifina a kansa. Da wannan manufa a zuciyata na girma na isa aure. A lokacin da aka ɗaura mini aure da Sarki Barusa tsawon shekara 6 ina tare da shi, ba mu samu haihuwa ba. Kullum sai na yi yunƙurin hallaka shi amma sai na kasa. Bisa wannan dalili ne na fake da batun tafiyar neman maganin haihuwa wajen bokaye, amma a zahirin gaskiya ba maganin haihuwa nake nema ba. Dama nake nema wacce zan iya hallaka sarki.
A cikin yawona ne na haɗu da wani shahararren boka wanda ya sanar da wai ba zan taɓa samun damar hallaka Sarki Barusa ba face na mallaki waɗansu sirrikan tsafi guda 100 ba ɗaya. Su ko waɗannan sirrika suna nan a jikin wata ƙaramar yarinya mai suna Arfila, ‘'yar wani mashahurin matsafi kuma jarumin gaske, ana kiransa da suna Awaisu. Ko da na ji wannan batu sai na tambayi bokan na ce, yanzu ya za a yi na je inda wannan yarinya take har na sami sirrikan tsafi daga gare ta? Bokan ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya murtuƙe fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, ke yarinya, baki isa ki je inda wannan yarinya take ba, domin tana can cikin wani gida da ke tsakiyar tekun Bahar Zallos, mallakin sarkin bokayen aljanu na duniya mai suna Shamzubul Azwas. Baki isa ki je wannan wuri ba har ki sami ikon shiga cikin wannan gida, amma idan kika yi haƙuri nan da waɗansu 'yan shekaru kaɗan akwai wani jarumin sarki da zai zo birninku neman gatarin sihirin da kuke bautawa. Idan kika taimaka masa ya mallaki gatarin sihirin, za ki iya tafiya tare da shi zuwa tsibirin Bahar Zallos, ku shiga har cikin gidan Boka Shamzubul Azwas, ku ɗauko yarinya Arfila, a sannan ne sai ki biya buƙatar ki ta samun sirrikan jikinta. Lokacin da bokan ya zo nan a zancensa sai na tambaye shi na ce, ta yaya zan iya cire sirrikan tsafin daga cikin yarinyar? Ko da jin wannan tambaya sai bokan ya bushe da dariya ya ce, ai wannan kuma aikinmu ne na bokaye, ba naku ba. Ke dai da kin ga kun ɗauko yarinyar sai ki san dabarar da zaki ki raba abokin tafiyar taki da ita ki kawo ta gare ni. Tunda na ji wannan batu sai na ji hankalina ya dugunzuma, na ji cewa ko kaɗan ban yarda da wannan boka ba. Daga wannan rana na daɗa jajircewa wajen neman ilimin tsafi. Na yi yawo ƙasa-ƙasa, gari-gari, ina ziyartar bokaye, ina yi musu alheri mai yawa, suna koya mini tsafi. Sannu a hankali ni ma na zama gawurtacciyar bokanya a sirrance ba tare da mijina ya sani ba. Don haka a yanzu ina sanar da kai cewa Hadimul Asur so yake kawai ka kawo masa wannan yarinya don cika burin rayuwarsa, amma ba don ya biya maka buƙatar ka ba. Ni a yanzu na yi maka alƙawari in dai ka taimaka mini muka ɗauki Arfila na cire sirrikan tsafinta guda 100 ba ɗaya, zan yi tsafin da za ka zamo attajirin da babu kamarsa a duniya. Za ka auri waɗannan 'yan mata uku da babu kamarsu a duniya, kuma sunanka da mulkinka za su shahara ko'ina cikin duniya. Sada Gimbiya Shukura ta zo nan a jawabinta sai Sarki Sahibul Hairi ya yi shiru ya shiga tunani mai zurfi yana juya al'amarin a ransa. Daga can sai ya ɗago kai ya dube ta ce, na gamsu da duk jawabinki kuma na amince zan baki haɗin kai domin mu cika burin rayuwarmu. Yanzu sai ki amsa min tambayar da na miki akan yadda aka yi bawana ya zo cikin turakarki har ya kama barci mai nauyi akan gadonki na alfarma. Nan take Gimbiya Shukura ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da bawa Halub ta zayyana masa har izuwa sa'ad da ta yaudare shi da batun za ta ceci rayuwarsa da ta mai gidansa. Dalilin da yasa ya bata kansa kenan suka kwanta tare. Shukura ta ce, maganar gaskiya ban tara da bawa Halub don na samu haihuwa ba, sai don kawai na ci mutuncin mijina kuma na ci amanarsa, saboda yadda na san cewa yana tsananin tsanar baƙar fata a rayuwarsa. To yau gashi matarsa da yake matuƙar so fiye da komai a rayuwarsa ta kwanta da baƙin fata kuma bawa. Lokacin da Gimbiya Shukura ta zo nan a zancenta sai takaici da mamaki suka kama Sarki Sahibul Hairi. Ya jinjina kai ya ce, hakika ku mata ababen tsoro ne, domin dafinku da kaidinku ya fi na maciji saurin tasiri a jikin ɗan adam. Hakika sai yanzu na fuskanci cewa ba ƙaramar ni'ima nake ciki ba da ban yi aure ba. Shukura na jin wannan batu sai ta bushe da dariya ta ce, haka kuma ba ƙaramar ni'ima kai asara ba, domin duk mutumin da bai taɓa yin aure ba ya rasa kaso 80 cikin 100 na daɗin duniya. Zama da su fitina, rashin su kuma asara. Sarki Sahibul Hairi ya ce, har yanzu dai ban fahimci wannan karatun naki ba. Abin da nake so da ke yanzu, mu ajiye wannan zancen komai a gefe, kawai ki fitar da mu daga cikin gidan sarautar nan, mu tafi zuwa tsibirin Bahar Zallos don shiga gidan Boka Shamzubul Azwas mu ɗauko yarinyar Arfila. Gimbiya Shukura ta murmushi ta ce, yanzu nan zan aikata haka, amma dai ina mai daɗa yi maka tuni da cewar ka manta da batun bokanka Hadimul Asur cewa zai taimake ka idan ka kai masa yarinya Arfila. Tabbas yaudarar ka zai yi kawai ya biya tasa buƙatar. Abin da nake so da kai shine ka bani wuƙa da nama, in dai muka mallaki Arfila tamkar burinmu gaba ɗaya ya cika ne. Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi ce, Ai shikenan, na amince da duk abin da kika shirya, na baki wuƙa da nama. A zuciyar Sarki Sahibul Hairi ko kaɗan bai baiwa Gimbiya Shukura amana ba, don haka duk yadda zai ba zai yadda ta raba shi da Arfila ba. A can ƙarshen zuciyar Sarki Sahibul Hairi sai ya ji yana wasuwasi dangane da al'amarin boka Hadimul Asur. Ya ji cewa shi ma bai yarda da shi ba, kawai akwai alamun cewa shi ma akwai wani abin da yake so ya mallaka, shi yasa yake son mallakar yarinya Alfila. Abin da Sarki Sahibul Hairi ya yanke wa kansa hukunci shine in dai ya sami nasarar ɗauko yarinya Arfila, kai tsaye zai tafi da ita zuwa ga mahaifinta Sadauki Awaisu, sannan ya nemi taimakonsa bisa nemo waɗannan 'yan mata uku. Sahibul Hairi ya ce a cikin ransa, idan har Sadauki Awaisu ya cika ɗan halak wanda ya san mutunci, har idan ƙaunar da yake yi wa 'yarsa 100% ce, to lallai ba zai ƙi taimakonsa ba idan ya sada shi da Arfila. Sahibul Hairi na cikin yin wannan tunani ne Gimbiya Shukura ta runtse idanunta ta fara karanto waɗansu da lazubai na tsafi. Fara hakan ke da wuya sai ga wata jibgegiyar halitta ta ratso ta cikin saman rufin ɗakin kamar haske, ta faɗo gaban Shukura. Wannan halitta ba komai bace face aljani Dabarus. Aljani Dabarus na da siffa irin ta bil'adama, wato yana da hannaye da ƙafafu da ƙirji da wuya da kai, sai dai kansa rafkeke ne, yana da wangamemen baki cike da haƙora, hancinsa ma wawa keke ne, amma idanunsa 'yan ƙanana ne, koyaushe jawur suke kamar gauta, yana da dogayen kunnuwa waɗanda suka ƙara masa muni, fuka-fukansa manya-manya ne guda biyu. Ko da saukar aljani da Barus a gaban Gimbiya Shukura, sai ya rusuna ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, ya shugabata, me kike buƙata daga gare ni? Ki sani cewa a shirye nake na sallama rayuwata don faranta miki. Shukura ta dubi aljani da Barus ta ce, buƙata ta da kai kawai ita ce ka ɗauke ni da wannan jarumin ka kai mu can tsibirin Bahar Zallos inda gidan Boka Shanzubul Azwas yake. Ko da jin wannan batu sai aljani da Barus ya ƙwalla ihu ya faɗi ƙasa yana birgima da tuba, ya ce, ki mini rai ya shugabata, ki sani cewa tsakanin mutum ko aljan duk wanda ya kusanci gidan Boka Shanzubul Azwas take ke narkewa ya ɗige ya zama ruwa. Don haka ina mai roƙonki da ki sauya mini aiki da wata bautar, amma ba wannan ba. Kwatacin wannan batu sai Gimbiya Shukura ta daka wa aljani da Barus tsawa ta ce, kai sha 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 banza, ai ba cewa na yi dole sai ka kai ni har ƙofar gidan ba, za ka iya ajiye mu nesa da gidan, ko da ya kai tafiyar rabin sa'a ce, mu mun san yadda za mu ƙarasa can, kai kuwa sai ka jira mu a baya inda za ka iya tsayawa. Aljani da Barus ya saki murmushin murna ya ce, yawa yanzu na ji kan zance, wannan ai ba matsala ba ce, sai ku hau bayana mu ɗau hanya. Ko da jin haka sai Shukura ta buɗe wata akwatu ta ɗauko wata garkuwa ta zinare ta miƙa wa Sarki Sahibul Hairi ta ce, ka riƙe wannan domin za ta maka amfani a gidan Boka Shanzubul Azwas. Ba ta da gardamar komai ba ya sa hannu ya karɓi wannan garkuwa da hannun hagu, a hannun dama kuwa ya damƙe gatanan sihiri. Nan take Shukura ta taɓa kafaɗar bawa Halub, kawai sai ya farka daga bacci ya miƙe zaune zumbur a firgice, amma da ya ga Sarki Sahibul Hairi tsaye a gabansa riƙe da gatanan sihiri da baƙuwar garkuwa, sai murmushi ya kama shi. Gimbiya Shukura ta dubi Sarki Sahibul Hairi ta ce, ai sai ka hau kan aljani da Barus ka zauna daga gaba, da ni da Halub mu zauna a bayanka. Sarki Sahibul Hairi ya ce, wannan ba laifi ba ne. Nan take kuwa ya hau kan bayan da Barus ya zauna. Faruwar hakan ke da wuya sai Halub da Shukura suka yunkura da nufin su ma su hau bayan da Barus. Ba zato ba tsammani sai suka ga bangon ɗakin ya dare gida biyu. Sai ga Sarki Barusa ya ratso ta ciki sanye da baƙaƙen kayan yaƙin nan waɗanda Sarki Sahibul Hairi ya gani a gidan ƙarƙashin ƙasa a saƙale a jikin bango, tare da fararen da ya sa da kuma jajaye. Ni kaina ganin Sarki Barusa ya ratso ta cikin bangon ɗakin ne ya sa na kasa ci gaba da karatun. Sarki Barusa ya dubi Gimbiya Shukura cikin tsananin baƙin ciki, idanunsa cike da hawaye ya ce, ya ke baƙar annamimiya mace amana, ki sani cewa ƙaryar ki ta sha ƙarya, domin baki isa ki ha'ince ni ba, har ki haɗa kai da maƙina don a ƙasƙanta ni a raba ni da abin dogaro na, wato gatarin sihiri. Na ɗauki so da ƙauna na gaskiya na baki tun muna yara ƙanana, ashe ke ba ƙaunata kike ba, asali ma so kike ki hallaka ni. To kin makara, domin na gaba yayi gaba, na baya sai labari.
Ki sani cewa duk hirar da kuka yi yanzu tsakaninki da wannan sarki duk na gani a cikin madubin tsafi na, don haka na ji dalilin da yasa kike son ki hallaka ni don ki ɗauki fansar mutuwar mahaifinki. Haba Shukura, ni idan kika ce dole a kaina za ki ɗau fansa, ba ki yi mini adalci ba, domin babu sa hannuna akan wannan mutuwar mahaifinki. Asali ma sa'ad da aka kashe shi ina yaro ƙarami, ban san abin da ke faruwa ba. Ba wai ina faɗin haka bane don jan ra'ayinki, sai don ki sani cewa ke kin cika butulu maci amana. Haka kuma na ji da bakinki kina cewa kin kwana da wannan baƙin bawa don kawai ki ci amanata, ki tozarta mutuncina. Tabbas kin sami nasara bisa hakan, amma ki sani ni ma sai na tozarta ki irin tozartarwar da ba a taɓa yi wa wata ƴa mace a duniya ba, kuma sai na wulaƙanta ki fiye da kima a cikin wannan birni namu na Askandariya, yadda duk mai ƙaunarki idan ya tuno da abin da na yi miki sai ya gwammace bai zo duniya ba. Yanzu a gaban idanunki zan yi wannan sarki da bawansa kisan wulaƙanci irin wanda baki taɓa gani ba. Duk wannan bayani da Sarki Barusa ke yi, Sarki Sahibul Hairi na zaune akan aljani da Barus ya zuba musu idanu kawai, ko gyara zama bai yi ba, maganganun da yake ma jinsu yake kamar tatsuniya. Kun ji fa yarda da kai wajen Sarki Sahibul Hairi. Ita kuma Gimbiya Shukura sa'ad da ta ji Barusa ya gama jawabinsa sai ta kyalkyale da dariya lokaci guda, kuma ta murtuke fuska ta ce, "Kai Barusa, dakata ka ji, ka yi sake ɗan zaki ya girma. Ina tabbatar maka da cewa baka isa ka yi mini komai ba, domin dama na daɗe ina yin tanadinka. Ni ma kuma a yanzu ban isa na yi maka komai ba, tunda ban mallaki sihirin tsafin da zan iya ganin bayan ka ba. Kafin na tare ka mu gwabza yanzu, ga ɗan uwanka nan Sarki Sahibul Hairi ga Garbadau, sai ku fara karawa mu gani ko za ka iya ja da shi." Ko da jin wannan batu sai Sarki Barusa ya juya ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya bushe da dariya, sannan kuma ya mutuƙe fuska kawai sai ya ga wata irin walƙiya ta fito daga cikin idanun Barusa ta bugi jikin Sarki Sahibul Hairi. Take rigar ƙarfen da yake jikin Sahibul Hairi ta ɓace ɓat. Barusa ya bushe da dariya a karo na biyu ya ce, "Yanzu sai mu gwabza yaƙin gaskiya da gaskiya." Kafin Sarki Sahibul Hairi ya yi wani yunƙuri, tuni Barusa ya yi tsafi, sai ga wani narkeken aljani nan ya bayyana a gabansa, wanda a girma da kwarjini ya ninka aljani da Barus sau uku. A lokacin ne kuma wata ƙatuwar takobi ta bayyana a hannun Sarki Barusa. Cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba, Sarki Barusa ya haye kan narkeken aljanin suka afkawa Sarki Sahibul Hairi. Nan fa aka fara azababben yaƙi, ya zamana cewa Sahibul Hairi na kai wa Sarki Barusa sara da gatarin sihiri, shi kuma yana karewa. Nan fa aka fara azababben yaƙi, ya zamana cewa Sarki Sahibul Hairi na kai wa Sarki Barusa sara da gatarin sihiri, shi kuma yana karewa da wannan ƙatuwar takwabin yana mai da martani. Wannan faɗa dai a sama suke yin sa bisa aljanun biyu. Cikin isa Gimbiya Shukura da Bawa Halub kuwa sai suka ɗaga kawunansu sama suna kallon abin da ke faruwa a cikin sararin samaniya. Sa'ad da takwabin Sarki Barusa ta haɗu da gatarin sihiri, sai ka ji wata irin ƙara mai firgitarwa tamkar saukar aradu. Sannan kuma sai tartsatsin wuta gami da hayaƙi su tashi. Al'amarin da ya janyo girgizar gidan sarautar kenan gaba ɗaya. Jama'ar da ke cikin gidan sai da hankalinsu ya dugunzuma, sai da aka shafe sa'a 3 ana wannan gumurzu, ɗayansu bai sami nasarar taɓa jikin ɗaya ba, amma tuni sun rugurguza ginin fadar, domin a duk sa'ad da ɗayansu ya kai wa ɗaya sara ya goce, duk abin da ya sama sai wannan abu ya rabe gida biyu. Ko da kuwa dirkar gini ce, shi kansa tartsatsin wutan da ke zuba daga cikin makaman faɗan nasu sai da ya haddasa gobara. In ba dan Gimbiya Shukura na kashe wutar ba da ƙarfin sihiri, da tuni fadar ta ƙone gaba ɗayanta. Lokacin da sauran jama'a da ke cikin fadar suka ji fadar na ta girgiza kamar za ta rubta cikin ƙasa, sannan ƙarar makaman su Sarki Sahibul Hairi ta cika musu dodon kunne, sai suka ruɗe suka firgice, aka kama iface-iface da guje-guje, domin ba a taɓa ganin tashin hankali ba irin wannan. Kafin a jima wannan tashin hankali ya isa har cikin gari ko ina da ina, don haka sai gaba ɗaya birnin ya hargitse, kai ba ma mutane ba, hatta dabbobin gida da na daji sai da suka firgice suka kama koke-koke da guje-guje. Tsuntsaye kuwa tashi suka ringa yi suna barin shekarsu suna ƙara nausawa cikin daji domin neman maɓoya. Manyan dabbobi irin su kura, zaki, damisa da sauransu cikin ramuka da koguna suka rinka shigewa suna ɓoye kansu.
Kai, a wannan rana duk dabbar da ke cikin ruwa ba ta yarda ta leƙo saman ruwa ba. Tun sa'ad da aka fara azababben yaƙin tsakanin Sarki Barusa da Sarki Sahibul Hairi, sai Bawa Halub ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme saboda tsananin razana. Ko kaɗan Gimbiya Shukura ba ta lura da halin da Halub ya shiga ba, domin gaba ɗaya hankalinta na kansu Sarki Sahibul Hairi. Sa'ad da Sarki Barusa ya ga an shafe kusan sa'a 3 ana wannan ɗauki ba daɗi, amma ko sau ɗaya bai sami nasarar taɓa jikin Sahibul Hairi ba, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Kawai sai ya jifa da takwabin hannunsa. Ya yi nuni da hannunsa guda zuwa ga Sahibul Hairi, take waɗansu masun tsafi suka fito daga cikin hannun nasa kimanin guda 100, suka tafi da gudu kamar an cillo su daga cikin ƙasa, za su cake a cikin jikin Sarki Sahibul Hairi. Kawai sai Shukura ta nuna masun da yatsanta guda, take suka tsaya ƙyam a cikin iska kuma suka ƙone ƙurmus suka ruburbushi. Ko daga nan haka sai Sarki Barusa ya ƙara fusata, ya juyo kan Shukura, suka fara musayar tsafi a tsakaninsu, kowa na jefa wa kowa mugayen abubuwa. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi sai ya zama ɗan kallo. Sai da Barusa da Shukura suka jefi junansu da muggan makamai sama da guda 100, amma ɗayansu bai sami nasarar lahanta ɗan uwansa ba. Daga nan kuma sai suka jefa wa juna wata irin iska mai ƙarfin tsiya, sai gashi suna wujijjiga juna a sama, suna ta katantanwa a cikin iska. A wannan lokaci iskar Sarki Barusa ta fi ta Shukura ƙarfi, don haka sai ta yi ta wulwulata da ƙarfin tsiya. Cikin ƙanƙanin lokaci Shukura ta fita daga cikin hayyacinta, kawai sai iskar ta maka ta a jikin gini, sannan ta sake ta, sai ga jini yana zuba a goshin Shukura, ta faɗo ƙasa magashiyan, babu alamar tana numfashi. Ko daga nan abin da ya faru sai hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma. Shi kuwa Sarki Barusa sai ya tuntsire da dariyar farin ciki ya ce, yanzu na gama da wannan munafukar mace amanar, saura kai ƙaramin alhaki. Ina mai shawartar ka da ka bani wannan gatarin sihirin da ke hannunka, kuma ka durƙusa bisa gwiwoyinka ka tuba gare ni, muddin kana son ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. In ba haka ba kuwa yanzu nan zan yi ɗaya ɗaya da sassan jikinka na ɓatar da kai yadda har abada babu mai shaida ɓarin jikinka guda. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ji wannan batu sai ya yi murmushi irin na manyan mazaje waɗanda ba sa karayar zuci, ya ce, ya kai tsohon azalumi, ka yi sani cewa babu wani ɗa mai jini a jika wanda ya isa ya firgita ni, walau mutum ko aljan, domin ban san tsoro ba kuma ban san ja da baya ba. Ina mai tabbatar maka da cewa babu wani bala'i ko wata masifa da ta isa ta raba ni da wannan gatarin sihirin da ke hannuna. Don haka ina mai shawartar ka da ka kauce ka bani hanya na fice daga cikin fadarka salin alin, in ba haka ba kuwa za ka riski ajalinka. Kurjin wannan batu sai Sarki Barusa ya bushe da dariya, kawai sai ya watsa wa Sahibul Hairi kibiyoyin tsafi da nufin su cike dukkan jikinsa. Ko da kibiyoyin suka duro a kan jikin Sahibul Hairi sai duk suka narke suka zama jini, shi kuwa jikin nasa ko ƙwarzanewa bai yi ba. Ko da ganin haka sai ran Sarki Barusa ya ɓaci, ya dubi Sahibul Hairi ya ce, amma ka yi farar dabara da ka sha jinin dodannina a ɗakin azaba na ƙarƙashin ƙasa, ba don haka ba da tuni yanzu kibiyoyin tsafina sun nutse a cikin gangar jikinka. Tabbas yanzu ba zan iya hallaka ka ba da ƙarfin sihiri, amma idan ka ci maganin kaifi da tsini ai baka ci na ƙarfin damtse ba. Ko daga mafaɗin haka sai Sarki Barusa ya daka tsalle daga kan aljaninsa ya dira kan aljani da Barus, ya gabzawa Sahibul Hairi naushi a baki. Saboda ƙarfin naushin sai da Sarki Sahibul Hairi ya baje akan aljani da Barus, wani irin gudan jini ya yi tatsuwa daga cikin bakinsa, sai ya shame-shame kamar ya suma. Sarki Barusa ya raba kafafunsa akan Sarki Sahibul Hairi kuma ya dunkule ɗaya hannun nasa da nufin ya yi wa Sahibul Hairi fashin albasa a ka. Ba zato ba tsammani sai ya ji Sahibul Hairi ya gabza masa naushi a fuskarsa. Sarki Barusa ya tafi da baya-baya taga-taga kamar zai rikito ƙasa daga kan aljani da Barus. Take idonsa guda ya kumburo saboda ƙarfin naushin da Sarki Sahibul Hairi ya yi masa, amma sai ya sake rugowa kan Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da tumurmusa shi yana naushinsa hannu da ƙafa cikin zafin nama ba ƙaƙƙautawa. Tun da Sarki Sahibul Hairi yake faɗa da sadaukai bai taɓa haɗuwa da sadaukin da ya yi masa mahaukacin duka ba irin wannan. Har sai da ta kai cewa Sarki Sahibul Hairi baya mai da martani sai dai ƙoƙarin kare duka. Kai da dukan ma ya yi masa yawa sai ya kasa karewar. Yana ji yana gani Sarki Barusa ya yi laga-laga da shi, ya haɗa masa jini da majina, ya sake yin wanwar akan aljani da Barus ya zamo tamkar gawa.
Sai numfashi yake yi da ƙyar. Hakika Barusa ya fi ƙarfin Sahibul Hairi nesa ba kusa ba, domin ko tsayawa suka yi mutum ya dubi girmansu da ƙirarsa dokantakarsu ya san cewa bambancin a bayyane yake. Lokacin da Barusa ya ga ya sumar da Sarki Sahibul Hairi a karo na biyu, sai ya sake zuwa kansa ya tsaya, ya sunkuya da nufin ya kamo kansa ya karya masa wuya. Ko da ya kai hannunsa zai kamo kansa, sai ya ga Sahibul Hairi ya goce. Cikin zafin nama ya yi dungure ta ƙarƙashin ƙafafunsa ya ɓulla bayansa kafin da Barus ya juya, tuni Sahibul Hairi ya naushi bayan Barusa da dukkan ƙarfinsa. Nan take Sarki Barusa ya faɗo ƙasa daga kan aljani da Barus. Faɗowar da zai yi kuwa sai ya faɗo kan wata rusasshiyar dirkar gini, ko da buguwar kansa sai ya sume. A wannan lokaci ne Sahibul Hairi ya miƙe ya tsaya da ƙyar. Ai kuwa sai ya hango Ba Halub da Gimbiya Shukura kwance a sume. Cikin tsawa Sahibul Hairi ya umarci aljani da Barus da ya ɗauko Gimbiya da Ba Halub ya fitar da su daga cikin wannan fada kafin daƙiƙa 2. Tuni aljani da Barus ya cika wannan umarni, tuni sun lulluƙa sama cikin gajimare. Bayan kamar daƙiƙa 120 da ɓacewar su Sarki Sahibul Hairi, sai Sarki Barusa ya farfaɗo daga suman da ya yi. Cikin ratsana ya miƙe tsaye zumbul, ya kama dube-dube, bai ga kowa ba a wajen face waɗannan narkeken aljani nasa zaune waje ɗaya ya yi tagumi. Sarki Barusa ya daka aljanin tsawa ya ce, "Ya kai Shumakaru, ina abokan gabata?" Shumakaru ya risina ya ce, "Ai tuni wannan aljani nasu ya kwashe su, ya yi sama da su, sun ɓace cikin gajimare." Cikin tsananin fushi Sarki Barusa ya sake dakawa Shumakaru tsawa ya ce, "Me yasa ka ƙyale su suka gudu?" Shumakaru ya ce, "Ya shugabana, ai bana zartar da aiki face da umarninka." Ko da jin wannan batu sai Sarki Barusa ya ta karkare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa cikin nuna takaici tamkar ya fashe da kuka, sannan ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Yanzu yau ni aka zo har fadata aka ci ni da yaƙi. Haƙiƙa mata shaidanu ne, in ba don Shukura ta ci amana ta ba, da babu yadda za a yi Sarki Sahibul Hairi ya sami ikon satar gatarin sihiri na. Na sani cewa yanzu babu inda za su nufa face gidan Boka Shamzubul Azwas don ɗauko yarinyar Alfila. Abin da zan yi kawai shine na yi gagarumin shiri na bi bayan su, in ya so sai na laɓe a kusa da gidan Shamzubul Azwas, sai bayan sun gama shan wahalar su sun ɗauko Arfila, ni kuwa na tare su na ƙwace ta na hallaka su." Ko da gama wannan zancen sai Sarki Barusa ya kama ƙyalƙyal dariyar mugunta, ya ci gaba da yin dariyar kamar ba zai daina ba. Ni ma kuma sai na ci gaba da taya shi wannan dariyar. Mu je zuwa. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Barusa da Sarki Sahibul Hairi bayan Sarki Sahibul Hairi ya sami nasarar ɗauko gatarin sihiri. Al'amarin Sarki Sahibul Hairi da aljani da Barus kuwa, sai da suka shafe sa'a 4 suna tafiya a can ƙololuwar sama, sannan Sahibul Hairi ya umarci da Barus da ya sako ƙasa ba tare da wata gardamar komai ba kuwa, sai aljani da Barus ya cika umarnin har suka sako ƙasa suka dira a cikin wani tafkeken jeji mai dogon bishiyoyi da manyan tsaunuka da fadamomi da ƙoramai. Su Gimbiya Shukura da Ba Halub ba su farfado daga dogon suman da suka yi ba. Ko daga nan haka sai hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma ya fara jijjiga su don tsammaninsa sun mutu ne. Aljani da Barus ya dubi Sahibul Hairi ya ce, "Ya shugabana, ka kwantar da hankalinka, ba mutuwa suka yi ba, dogon suma suka yi. Ka je ka samo ruwa ka yayyafa musu, ni kuma sai na yi musu fifita da fuka-fukaina, in muka yi haka za su farfaɗo." Ko da jin wannan shawarar sai Sarki Sahibul Hairi ya ruga zuwa cikin wata ƙorama ya tsoma wani mayafi nasa a ciki, sannan ya dawo a guje ya ɗanɗana mayafin akan fuskokinsu. Shi kuwa da Barus sai ya kama yi musu fifita da fuka-fukansa. Bayan daƙiƙa 5 da faruwar hakan sai duk su biyun suka farfaɗo suna masu yin tari da atishawa. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Sahibul Hairi. Shukura da Halub suka kama kalle-kalle da waige-waige suna masu mamakin yadda aka yi suka tsinci kansu a cikin wannan daji. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya fahimci halin da suke ciki sai bushe ta dariya ya ce, "Kuna mamaki ne bisa yadda kuka zo nan?" Shukura ta dube shi ta yi masa murmushi ta ce, "Bana mamaki da al'amarinka ya kai jarumi uban jarumai, amma ina so ka gaya mini abin da ya faru tsakaninka da mijina. Shin ka kashe shi ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Sahibul Hairi ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ai a rayuwata ban taɓa haɗuwa da sadauki mai tsananin ƙarfi ba kamar mijinki. Tabbas in ba don ina da nisan kwana ba da tuni ya hallaka ni. Ina sanar da ke lamɓo na yi masa kamar na suma, sannan na shammace shi na doke shi daga kan aljani da Barus. Ni dai na ga sa'ad da ya faɗo ƙasa kansa ya bugu da rusasshen tubalin gini har ma goshinsa ya fashe jini ya zuba. Abin da ban sani ba shine shin suma yayi ko mutuwa yayi?" Sa'ad da Gimbiya Shukura ta ji wannan batu sai ta yi ajiyar zuciya cikin takaici ta ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa Ka yi babban kuskure da baka tabbatar da mutuwar mijina ba. Ai kai ma ka san manyan mazaje ba sa saurin mutuwa. Ina mai tabbatar maka da cewa Sarki Barusa na nan a raye, kuma zai yi gagarumin shiri ya biyo mu duk inda za mu je. Ko shakka babu, duk sa'ad da muka sake yin arba da shi, sai ya sami nasarar hallaka mu. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ji wannan batu, sai ya murmushi ya ce, ya ke Shukura, ki sani cewa a rayuwata ni mutum ne mai tsananin sa'a bisa duk abin da na sa a gabana. Don haka ina tabbatar miki da cewa komai rintsi da tsanani, sai na cika burina na zama sarkin sarakai na duniya. Lallai sai mun ɗauko yarinyar Arfila a cikin gidan Boka Shanzubul Azwas, kuma sai na sadu da Sadauki Awaisu ya taimaka mini mun nemo waɗannan 'yan mata guda uku waɗanda zan aure su na sami ɗaukakar da nake nema. Ko da jin wannan batu, sai Gimbiya Shukura ta jinjina kai ta ce, tabɗi jam, ashe kuwa kana da gagarumin aiki a gabanka. Ina tabbatar maka da cewa wahalar da ka sha a baya tamkar kaso ɗaya ce daga dubun wacce za ka sha a nan gaba. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa nemo waɗannan 'yan mata uku daidai yake da nemo jaki mai ƙaho, domin babu wanda ya san inda suke, saboda sun ɓoye kansu da ƙarfin sihiri irin na Sadauki Awaisu. Tabbas in ba Sadauki Awaisu ba, babu wanda zai iya laluben inda suke. Shi kansa babu tabbacin cewa zai iya gano inda suke cikin ƙaramin lokaci. Ya kai wannan sarki, idan har dukiya kake buƙata da kuma ɗaukaka, aiko a yanzu ka same su, domin wannan gatarin sihirin kaɗai da ka mallaka ya isa ya baka duk abin da kake buƙata. Ina mai tabbatar maka da cewa idan ka je ka ajiye wannan gatarin a cikin gidan sarautarka, sai ka sami dukiya mai yawan da tafi cikin rijiya gaba 40,000. Kasancewar kayi babbar bajinta wacce babu wanda ya yi ta a wannan zamani, don haka dole ne labarinka ya bazu ko'ina a cikin duniya. Mai zai hana yanzu ka koma ƙasarka ka ci gaba da sabuwar rayuwa? Amma ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya, alfarmar kuwa ita ce ka daure mu je gidan Boka Shanzubul Azwas mu ɗauko yarinyar Arfila ka mallaka min ita. Ko da jin wannan batu, sai Sarki Sahibul Hairi ya bushe da dariya, sannan ya dubi Gimbiya Shukura ya ce, kai, duniya ba gaskiya. Wato dai kina nufin duk wahalar da na sha a baya ta zamo ke na yi wa kenan. Idan na haƙura da gatarin sihirin kaɗai, ke kuma na baki yarinyar Alfila, za ki samu waɗannan sirrikan tsafi guda 101. Idan kika same su kuwa, sai kin fi kowa arziki da ɗaukaka a duniya. Shin kin manta ne cewa ni ma matsayin da nake nema kenan? Ai so nake na fi dukkanin sarakunan duniya dukiya, mata, ɗaukaka, ya kasance ana kirana da suna sarkin sarakai. Hakika ba zan taɓa samun wannan matsayi ba face na auri waɗannan 'yan mata uku kamar yadda Boka Hadimul Asur ya yi mini bayani. Ke yanzu na san so kike na yi miki wahalar banza ki samu abin da kike nema. Kin taimake ni ne a cikin gidan sarautar Sarki Barusa, na sami nasarar ɗauko gatanan sihiri. Ni ma na ceci rayuwarki da na ɗauko ki daga ciki, domin inda na baro ki a can ɗin Sarki Barusa ya farfaɗo ya ganki, da tuni kin zama gawa. Ina mai shawartar ki da mu rabu a nan, ki tafi can wani ɓangare daban na duniya, ki ci gaba da bina har mu ɗauko yarinya Arfila, ki iya raba ni da ita. Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura, ai wanda bai ji bari ba shine yake jin hoho. Sa'ad da sarki ubansa daukai Sarki Sahibul Hairi ya zo nan a zancensa, sai hankalin Gimbiya Shukura ya dugunzuma. Nan take idanunta suka cigo da kwalla, ta ji gaba ɗaya ta tsani kanta kuma ta tsani rayuwar duniya gaba ɗaya, domin ta fuskanci cewa za ta yi biyu babu, ma'ana ba ta ga tsuntsu kuma ba ta ga tarko. To masu sauraro, shin Sarki Sahibul Hairi zai sami nasarar shiga cikin gidan Boka Shanzubul Azwas har ya ɗauko yarinya Arfila? Yaushe ne Sahibul Hairi zai haɗu da Sadauki Awaisu? Shin idan sun haɗu, Sadauki Awaisu zai yarda su tafi neman 'yan matan uku? Shin su Waziri Akiyanu za su sami nasarar sato wannan doki na Sarki Aminul Has har su kai wa Boka Shuburul Uzab? Idan sun kai masa dokin, zai cika alkawari ya gaya musu hanyar da za su bi su sami nasarar hallaka Aminul Has? Yaushe ne burin Sarki Sahibul Hairi zai cika ya zama sarkin sarakai? Shin Sarki Aminul Has da matarsa Shulaiba za su sami ikon yin kwana 60 akan gadon sarautar birnin Misra don su sami haihuwa? Daga ƙarshe, shin Najib zai samu damar karanta muku littafi na uku? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafi na uku don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku shi nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, kuma kun ji daɗinsa. Saboda haka ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba.
Kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan nomban 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ci.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.